To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a da ke sauraron mu akan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Na Rasulun Aminin, jama'a, muna tare da shahina Sheikh Mal Nasir Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa da muke tare da shi akan wannan shafi na Rasulun Aminin. Jama'a, za mu ci gaba da karatunmu da muka tsaya tun da aka tsaya na muƙabala. Wannan karatunmu da muke yi a kan rudanin da shi Sheikh Nasir Din Albani, rudanin da Sheikh Nasir Din Albani ya shigar da ita a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, inda aka fara wannan zance, ina gani da Malam Nasir ya fara wannan karatu, muka samu ni ne Sarki Zaki gaskiya shi wa malluman Izala, bi ma'ana Malam Kabir Bashir ya zo ya gwada musu ma ta ɓangaren su, ka a ce ba yi adalci ba. Dole mun samu wani malami in ya zo ya yi magana a kan Shehu Tijjani, she ina zuwa in je in nemo Malam Abbas Sadauki ya zo ya nuna mana ainihin magana. In an yi zance akan Shehu Ibrahim, ina biyo shi Malam Nasir, Sheikh Malam Nasir Sheikh Ado Musa nan da kowa ke gani, ina bin san ce masa ai maganar Shehu Ibrahim muna neman ka fito. In ai maganar Shehu Tijjani, ina bin Malam Abbas Sadauki. Aka in an yi maganar su na Izala, ya kamata mu bi su. In ai maganar Shi'a, muna bin Sheikh Malam Tahir ko kuma mu bi Sheikh Bashir. To da muka bi haka, Sheikh Kabir Bashir gaskiya da zo ya yi she ce muna a'a, an kira shi an ce masa Malam Nasir Ado Musa ya yi karatu akan haka. Shi sa da shi musamman da yana son ya ji karatun da Malam Nasir ya yi kamun ya zo ya karatu, gaskiya shi na tura masa da bidiyon da Malam Nasir, Sheikh Malam Nasir Sheikh Ado Musa ya yi karatu a kai. To jama'a, wannan gist ɗin da nake baku, insha Allahu zan tsaya a nan in buga muna zikiri na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka shan koro muku abun ya faru, sa'an nan malam yayi karatu. Bismillah, mu ji wannan.
ونمشي على نهج الأمين سوية.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
نتابعه فالكل جد متبع.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله. فإن عز لقياه فالأقدام دائما.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله. فإن عز لقياه فالأقدام دائما.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
على سنة الهادي على خير محيعي.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
على سنة الهادي على خير محيعي.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله. نصلي كما كان النبي مصليا.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله. نصلي كما كان النبي مصليا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
نصوم كذا نقفو سبيل سميدعي.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وننفق لا نبقي نريد صراطه.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
نحج كحج الهاشمي المشفع.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله. نكرر حقا لا إله سوى الذي.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله. نكرر حقا لا إله سوى الذي.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
له الخلق والأمر العظيم التمنع.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وآل وصحب الهاشمي المشرع.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله. قد استأصل المحبوب كلي وجملتي.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله. قد استأصل محبوب كلي وجملتي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وأوصالني والغير ياتو تولتي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
To jama'a da ke sauraron mu, muna tare da Sheikh Mal Nasir Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa. Kaman kan da na gaya mana. To da zance na Sheikh Mal Nasir ya zo ya fara mana karatu akan rudanin da Sheikh Malam Nasir Dini Albani ya shigo da ita a cikin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya she muka neme malluman Izala, kamar in an yi magana na Tijjaniya muna neman malluman Tijjaniya, in an yi maganar Shi'a muna neman malluman Shi'a. Muka nemi malluman Izala, malamin Izala da muka nema shine Sheikh Kabir Bashir Abdulhamid da ƙasar Kano. Muka neme shi akan wannan zance, gaskiya she nemi ya ji karatun da Malam Nasir yayi, muka tura masa, da ya ji gaskiya she ce mani wannan karatu da zai zo ya yi da shi ya samu musamman a yi ta kawai ta kare. Shi na ce, to shek, ya za yi ta kare? Wai ya samu ya zauna muƙabala da shi Malam Nasir a haɗa su tare, ya so ya nuna masa wa'annan rudanin da shi Shek Nasir Din Albani ya shigar da ita a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, gaskiya she na tuntube Malam Nasir, shi Malam Nasir ya ce ai karatu ma bai fara ba. Abin da yake yi duka introduction ne, introduction yayi, amma ai karatun ainihin kan kansa wannan rudanin hadisan nan ba mu fara ma ai bai fara ma ayyana shi ba, bai fara ma ambaton irin wa'annan hadisai ba. Ta ya za a iya zauna? Gaskiya shi na iwa Shek Kabir magana, wai bai shiga cikin hadisan ba, bai fara ba. Shi Shek Kabir ya ce mini a'a, iya wanda shi Malam Nasir ya yi, iya wannan two steps nan, wannan cassette biyu da ya yi nan, su zauna akan haka. Amma inda zai fi masa sauri in ba shi namban Malam Nasir, gaskiya shi na ba shi namban Malam Nasir Ado Musa, shi ya kira Malam Nasir. Da ya kira Malam Nasir, shi Malam Nasir ya gaya masa abin da shi Malam Nasir ya gaya mini daidai, bai canza komi ba a ciki. To ana haka shi Malam Nasir ya kira ni, shi ce sarki zaki, kan a ce na yi maganar malam sunan shi nan Sheikh Nasir Din Albani, amma an nemi a zauna da ni ina gudu, amma a gaya masa na yadda mu zo mu yi zaman haka. Gaskiya shi na kira Sheikh Kabir Bashir Abdulhamid, muka saka rana akan haka, na gaya masa, su duka suka yi munnan haka. Muka saka ranar muƙabala, aka zo aka yi zaman muƙabala. To wurin zaman muƙabala gaskiya shi muka samu mishkila, ko awa 5 ba awa 4 ba mu kai ba, mun kai awa 3:30. Sauran kamar minti 25 mu samu awa 4, shi muka samu fault na wanga problem. To topic da za su zauna a kan wannan topic, masu da kansu ma ba su shiga cikin wannan topic ɗin da Malam Nasir ma ya yi maganganu a kai sosai ba, saboda an tsaya a kan a nuna mana, in ji Malam Nasir, a nuna mana wai malamin shi Malam Nasir Din Albani. Sa'annan shi Malam Kabir Bashir wai ya zana wasu nukda guda guda 30 da shi ma yake son shi ma ya yi tambaya akan haka. Yasa kaga su bin duka kowa na da pointin shi da yake son ya tambaya a cikin wannan zaman su da za a yi. To ba samu an yi haka ba, lalura da haka shemu na Rasul Amin she muka sake sa lokaci, muka ce a dawo a zo a yi zama karɓi mana ranar Laraba. Ranar Laraba da mu muka saka wannan rana, gaskiya da ya kai wannan rana she Malam Kabir Bashir Abdulhamid she nuna cewa yana da wani uzuri a wannan rana. Gaskiya she ba samu an yi wannan zama ba, amma she shi Malam Bashir she sa mana ranar Juma'a. Mu na Rasul Amin, kwamitin mu na Rasul Amin da mu muke saka rana ai haka, mu muka saka ranar Laraba. To she shi da ranar Laraba ya kai ana ranar Talata, she na tuntubi Malam Kabir Bashir Abdulhamid, she nuna cewa ranar Laraba gaskiya yana da wasu uzuri ya kama yana gabansa, shi yasa shi ya saka ranar Juma'a.
To da Allah ya kai mu muka zo muka gaya wa jama'a cewa ranar Laraba ba za a iya yi wannan zama ba, she ranar Juma'a. To, Allah a uzurin da shi Malam Kabir Bashir Abdulhamid ya kawo akan haka, cewa ya zana, ya sunan shi na ayye mana wani video, video ma tana a nan, ya mana video domin ya zana littafi akan shi Malam ya sunan shi nan, Shak Abdul Jabbar. Shak Abdul Jabbar, cewa za a yi launching ɗin wannan littafi kamar ranar Asabar ko shi yasa ranar Lahadi. Yasa kaga ranar Juma'a shi ya kamata ya zauna ya gyaggyara wurinsa, ya gyaggyara kan da zai yi har aka ya faru. To gaskiya she mu kuma 'yan kwamitin nan no muka sake sa, to shi dai tun da ranar Lahadi za a yi wannan zama, to ranar Juma'a da shi ya ba mu ranar Juma'a, ranar Juma'a ba ta yi aiki ba kenan. Shi yasa ranar Laraba, ranar Lahadi siyar da za a yi launch din. Shi yasa mu za mu saka ranar Laraba kuma mai zuwa. To bayan wannan gaskiya da ranar Laraban ta kai, ranar Juma'a, ranar how do you call it, ranar Lahadi, alhamdulillah, ranar Lahadi aka samu aka yi wannan launch din, alhamdulillah, very successful, abin ya tafi daidai. To amma da ranar Laraban za ta kai ranar Talata, bi ma'ana ranar Tuesday, she na tuntube shi domin ina fira da shi, ina fira da Malam Nasir kan da za sa in kuka ji magana a bakina, bi ma'ana na fira da wani, na fira da wani, muka hada muka zo muka saka, amma ba firan wani ko firan wani kaɗai ba. Kuma ko me zai gaya mini ina gaya wa Malam Nasir, ko me Malam Nasir zai gaya mini ina gaya masa, kan da nake sakakkanin su kenan. To alhamdulillahi ranar Talata da ya kai muka tuntube shi, ya ce a'a, gaskiya wannan ya sunan shi nan littafinsa da yake aka je aka yi launching din bai kare ba, ya kamata ya tsaya san kan da zai yi littafin ta kare, a san abin da zai yi. Shi yasa insha Allah ya sake sa mana ranar Juma'a na sama. To kaga kan da abin ya faru kenan. Yasa wannan ranar Laraban da mu kuma muka sake sawa, wannan ranar ba ta yi ba, shi muka sake zuwa muka roka cewa to ga abin da Malam Bashir kuma Malam Kabir Bashir ya faɗa cewa ya wanga batun littafinsa yana da very very muhimmanci kuma gaskiya ne. Yasa bata kare ba, shi yasa ya sake sa mana ranar Juma'a. To ranar Juma'an da ya saka, ranar Alhamis muka samu labari za su yi zaman muƙabala da Malam Abdul Jabbar. Yasa kaga ranar Juma'an da shi ya saka mana ba ta yi aiki ba kenan. Yasa wannan ranar da na samu labari za a yi zama da Malam Abdul Jabbar, shi na tuntube shi. Ya ce to Malam Kabir Bashir, ga abin da ya faru kuma ga zaman ku da za ku yi, amma mun samu labari za ku yi zama da Malam Abdul Jabbar, zaman da za a yi zama da Malam Abdul Jabbar. Gaskiya shi ce muna eh haka ne. Sa'annan shi da kansa uzuri su masa yawa these days. Shi yasa zai gani kan layya, bi ma'ana wannan lokaci da ya ba mu, kan da mu muka ji shi a bakin shi, ya nuna mana cewa kamar nan da sati 2. To sati 2 nan da wancan Juma'a kenan ko? Eh, wancan Juma'a kenan, sati 2. To amma da muka zo muka yi program da shi a nan, ya nuna mana wai a'a, ba sati 2 ya faɗa ba, ya da ce mana gabanin a yi layya, insha Allahu in an kammala abin da yake yi sosai zai bari mu sani ranan da za su zauna da shi da Malam Nasir Ado Musa. To kaga wannan maganan da nake gaya muku iya gaskiyan abin da take sakankanin wannan zama na muƙabalan da za a yi a kan Shak Nasir Dina Albani. Duk maganan da zaka ji kuma ba haka ba ne, daidai shi na gaya maka nan. Shi yasa Malam Nasir Ado Musa shi kuma yana ganin cewa karatun da ya fara bai shiga cikin karatun ba, wai topic headlines kawai ya bayar, kuma har gobe yana jiran a haka a zo a zauna wannan muƙabala. Kuma wannan karatun fa da ya yi fa, ko da ma an yi zaman wannan muƙabala, ba ya fasa abin da yake son ya fito da shi ba ne. Akwai ababa da yake son ya bijiro da shi sosai da yau tsakanin ni da kai irin waɗannan hadisai tana iya kawo mana Mishkila sosai. Wani irin mishkila? Kana ganin hadisin da ke gwada darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, take ɗaukaka darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana son a da fasha ce nuna wannan hadisai ba kowa ba ne, wannan hadisai bata inganta ba. Bi ma'ana yasa mu da kanmu kunnin mu na mana kaikai, wani irin hadisai ke gwada darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi Sheikh Nasiruddin Albani ya don a fashe nuna cewa wannan hadisai ba ta da tsari ko kuma ba ta da inganci. A hakan haka irin wa'annan rudanin ba mu kai a ciki ba, yanzu za a fara insha Allah. Amma wannan zama fa a gunmu mu ban san ga mallumman, bi ma'ana ma Sheikh Bashir Abdulhamid ko kuma Sheikh Mal Nasir Ado Musa, ba mu san abin da su suke da shi a zuciya ko a kai ba. Kuma wallahi har ga Allah da za mu zo mu yi wannan program ba mu yi ma batun ma wannan ma muƙabala ko batun wannan karatu ma da Malam Nasir ba, ba mu yi ba, balle ma in ji opinion shi. Amma mu ɗan Rasul Amin, opinion mu, wannan karatu da Malam Nasir zai yi har ya zo ya shiga cikin karatun kan kansa, wannan rudanin ba za ta hana zaman muƙabala ba. Har wa yau mu ɗan Rasulun Aminin, ba Malam Nasir Ado Musa ba, ba kuma Malam Kabir Bashir ba, mu ɗan Rasul Amin, wannan zama da Malam Nasir Ado Musa zai yi a kan rudanin da Sheikh Albani ya shiga da ita a cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ta hana zaman muƙabala ba. Har wa yau hanya buɗe take, insha Allah in sun shirya za mu sake sa musu lokaci kuma mu sake ayyanarwa mu zo mu yi gabatar da wannan muƙabala. Shi yasa jama'a, zancen da ke ciki kenan, zan takaita zance na, shehi zai mana karatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, shek.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am shek.
Da farko ina miƙa gaisuwa ga jagoran shiri.
Shehina.
Sarki Zaki.
Shehina.
MKK.
Na'am shehina.
Wato shugaba na Rasulun Aminun, wato mai kai sako amintacce, wannan suna ne mai tsada domin sunan Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muta'in thumma amin. To alhamdulillah. Sannan kuma gaisuwa ga dukkanin al'umma da suke tare da mu a daidai wannan lokaci, suke sauraron mu daga ko ina suke, ‘yan uwa musulmi wanda suke neman karuwa da ɗaliban ilimi baki ɗaya. Ina mana sallama ga baki ɗaya irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya yi dare, gari ya waye. Yau daga ran da muka ɗauko karatu zuwa yau, muna ɗaukan kusan kwana 50, kusan kwana 50 kenan daga farawan mu wannan topic ɗin. Wanda na so a ce zuwa yanzu mun yi kusan rabin littafi da muke karantawa, ko kuma rabin abin da muke rubutawa. To amma Allah shi ne mai iko, shi yake da dama, bai ba mu ikon ci gaba ba. Yau ne zaman mu na uku domin mu karanta zallan karatu, mu bayyana wa mutane abin da zai amfane su. Abu na farko kafin na shiga cikin jawabi na wannan karatu, a kowa ya sani muna so mu isar da mutane su san menene manufanmu, menene hadafinmu, menene burinmu a cikin wannan karatu. Burinmu a cikin wannan karatu da muke gabatarwa, maksadinmu, kafin mu je ga buri, menene dalilin yin wannan karatu? Dalilin wannan karatu duk ba wani abu ne, shine ba da kariya wa sunnan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sunnan manzon Allah sallama ta samu farmakin hari daga wa'inda ba su cancanta su sa baki su lalata ta ba. Wanda wannan matsalar shi yasa muka duba muka ce dole mu ba da kariya ga sunnan manzon Allah. Wannan ba da kariyan kuma za mu bayar da shi tare da adalci, tare da ƙoƙari na rashin ƙungiyanci, tare da duban abin da ke cikin littattafai. Wannan yasa tun da muka fara biya littafi a wannan shafi da sunan wannan maudu'i da sunan wannan topic ɗin, ba mu taɓa ɗauko wani littafi na wanda ba almajirin shi Albani ba ne muka karanta muka masa hukunci. Hasali littattafan da muke ɗaukowa littattafansa ne, ko kuma littattafan almajiransa wanda sun gansa sun ji sa. Wanda abin da muka zo muka fara Allah ya sani mun tabbatar wa duniya cewa burinmu ba burinmu mu ruguza Albani ba, burinmu ba burinmu mu kai hari wa Albani ba, a'a, burinmu mu ba da kariya wa sunnan manzon Allah. Domin Ubangiji shi mana umarni, in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ubangiji ya alkawari cewa in kun taimake shi zai taimake ku, sannan zai tabbatar da digadiganku. Ashe ba da kariya wa sunnan manzon Allah taimako ne ga addinin Allah. Wannan ya zama wajibin musulmi su nuna wannan kishin su ga Annabi Muhammadu, su cire wa'innan akabat, su cire irin wa'innan shubhat, su cire wa'innan wato abubuwa na barna da ya rataye da sunnan Annabi Muhammadu. Wanda wannan gaba sai muka ɗauki shaksiya mafi girma a cikin wanda suka bada wato dama wajen raunata maganganun Annabi da kawo rudani cikin maganar manzon Allah. Wannan shine wannan babban malami da kowa ya san sa, a Sheikh Nasir Din Al-Albani, Bature kenan, wanda dan a Sheikh Muhammad Nuhu Najati Al-Arnauti, wanda shine ya shiga cikin hadisin manzon Allah ba tare da cancanta ba, ba tare da cancanta ba, ba tare da yarda na malamai ba, balle yarda na Allah maɗaukakin sarki. Domin komai yana da ulul amri na wannan abin, kamar yadda Allah ya gaya mana cewa ku ji tsoron Allah, wa ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ku biyayya wa Allah, ku biyayya wa annabi, ku biyayya wa ma'abota al'amari. Wa'inda ma'abota al'amarin nan suna Allah ya gaya mana, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wannan dole za a koma ga wajen malamai. Malamai su suke da iko, su suka san daidai, su suke da dama su yi umarni da direction, su ce wannan kaza ne, wannan kaza ne. To wannan ya zamo malaman musulunci wanda su Allah ya baiwa kiwon hadisin manzon Allah sun tabbatar da cewa Albani bai kai ya zamo ɗalibin hadisi ba, balle Albani a mai da shi yafi Bukhari, yafi Muslim. Wanda wannan mun ɗan shafa wannan, mun ɗan shafa kaskon wannan karatun a karatunmu na farko, kuma wannan muna faɗi ta haddusan bi ni'matillahi.
Ya fi Muslim.
A yanda aka kai shi yafi ƙarfin Bukhari, yafi Muslim. Ɗaya daga cikin wasu daga cikin Wahabiyawa wanda malami ne ya kira ni yake ce mun, akramakumullahu, wallahi al'azim, ni dai ina bibiyan hadisi ko in ji an ce sahahu Albani da afahu Albani, amma zato na Albani wani sahabi ne. Irin yadda yake kaddasa shi na masa kallon sahabi. Kuma wannan maganar sa na gamsu da ita, da ina mata kallon karaman magana ko kuma babban magana. Amma da na duba ɗaya daga cikin malamai, wani wanda ake ce mishi Dr. Mansur Sokoto, dakta ne a fannin ilimin hadisi. A yanda suke faɗi daga Sokoto sun ce dakta ne a fannin ilimin hadisi. Amma da ya tashi yin rubutu yana so ya ba da menene sunnan Annabi, yaya ake a taɓa sunnan Annabi. Kuma wannan abin mamaki fa, karatun da muke akan Albani, dalilin ta sa ya rubutu sai ke ce idan kuna so ku ga an rushe sunnan manzon Allah, a taɓa Albani. Kaga wannan ya nuna ma Albani annabi ne ma kai tsaye. Wannan gashi nan a magana ne wanda ya yi ta, dakta ne a fannin ilimin hadisi. Wai a yanda suka ce, astaghfirullah, kar ya zama wani yayi kuskure.
A taba Albani.
Wannan haka ya faɗa, kuma haka aka turo, haka ya rubuta, ya nuna cewa taɓa Albani da taɓa irin su al-Imam Abu Huraira. Wato wannan ya nuna maka cewa Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, sahabin Annabi Muhammadu, shi duban da yake wa Sayyidina Abu Huraira kaman ɗaya yake da duban da yake yi wa shi Albani. Wannan ɗaya ne daga cikin daktoti a fannin ilimin hadisi wanda yake daga cikin Wahabiyya. A karatun da muka yi mun ɗaga hotonsa mun danna karatun da muka yi cewa Wahabiyawa malamansu sun ci amanar addinin manzon Allah ta hanyar wato fakewa da alfarman Annabi ana ketata, wanda mun ɗauko wannan mun haska wa mutane, wanda da a nan ma za mu iya ƙara bayarwa insha Allahu kafin a tashi. To abin da ke na gaba, abin da yake na gaba, wannan shine manufanmu na farko. Manufanmu na farko, yan uwa su sani, ba mu da wata manufa wai domin rushe wani mutumi. A'a, manufanmu shine kare Sayyidina Rasulullah sallama da hadisan Annabi da sunnarsa. To dole da mu kare sunnansa sai mun kare wanda suka kakabe ta, suke mata kaska, suke shan jininta. Manufa na biyu shine wato ɗaliban ilimi sun rudu sun jahilta, wanda shine muka karanto yanzu, har ya kai ga wai mutum dakta a ilimi yana ganin taɓa Albani rushe manzan Allah ne. Yana ganin taɓa Albani ba kuma taɓa ta zalunci ba fa, a'a, ka karanta littafin Albani ka faɗa abin da ya faɗa da kansa, gani yake ɗaya yake da ka rushe annabi. Kaman Abu Hurairah ne mai hadisi kusan hadisai dubbanni yake ganin haka a matsayinsa wanda ake ce masa dakta. To wannan ya kamata dole in dai kaman Dakta Mansur Sokoto zai rubuta wannan abun, yana ganin Albani mukamin shi ɗaya yake da Abu Huraira. Kai mukamin Albani ma, in kana so ka gane maƙiyin sunna, ka ga wanda bai gane abin da Albani ba. In kana so ka gane cewa sunna bata da kyau, to idan Albani bai da kyau, sunna bata da kyau. Idan Albani na da kyau, sunna tana da kyau. Tunda idan ka taɓa Albani ka taɓa sunna. To in dai kaman Dr. Mansur Sokoto har zai iya fahimtar haka, to ka gaya min yaya ga jahilan da su ba su yi karatu ba, yaya ga wa'inda suke kabbara kawai ko kuma suke ihu a filin wa'azi. Ashe wajibinmu ne mu ɗalibai mu tashi mu yi bahasi da za mu tabbatar wa ɗaliban ilimi su gane cewa fa wannan Albanin ba sahabi ba ne, wannan Albanin ba malami ne a fannin hadisi wanda ya kai mukami na koda a ce muhaddis ba ne ba, saboda da mu zo mu karanta kuma daga bakinsa, sannan daga abin da malamai suka tabbatar na sharaɗi. Wannan ya zama wajibinmu saboda mun ga ɗalibai sun ruɗu, ba su ma san menene ba. Da ka zo ka karanta Bukhari ya ce, a ce maka Albani ne ya faɗa. In aka ce a Albani ya ƙaryata, to shikenan Buhari ya yi ƙarya. Da ka kawo Muslim, Albani ne ya faɗa, in an ce a to Muslim ya yi ƙarya. Balle Imam Malik da aka raina, balle irin su al-Imam Hakim, balle irin su Abu Dawud, balle irin su al-Imam Ahmad ibn Hanbal, balle irin su al-Imam Ibn Majah, balle irin su al-Imam Tabari da sauransu wanda suke wasu daga cikin malaman hadisi.
Jama'a ku yi haƙuri, ina ganin na ce wayan Malam Nasir kamar da ya je waya ta faɗi, ku yi haƙuri ya gyara wayarsa ya dawo. Jama'a, karatun na gaskiya tana da zurfi, saboda har yanzu in kana jin lafazi da kan da Malam Nasir ke karatu, har yanzu kana ganin ba mu shiga cikin karatun ba, ba mu shiga cikin rudanin ba ma. Muna kan intro, har yanzu yana kan intro, introduction, bi ma'ana ababen da yake da hasari a cikin wayannan ababen da yake faɗa. Shi yasa jama'a mu yi haƙuri har ya dawo, shi ya ci gaba, ku yi haƙuri. In shan ya dawo ya barin sani, ku yi haƙuri. In shan ya dawo yanzu nan ya barin sani, ku yi haƙuri. In ya dawo ya barin sani, ku yi haƙuri.
ونمشي على نهج الأمين سوي.
Na'am.
To bismillah.
To, sarki, muna karanta irin wa'innan abubuwa wanda in daidai zamo mutane suna ruɗuwa har ta kai ga kamar daktoti a fannin ilimin addini wanda ana musu amintuwa akan cewa su faɗa Allah ne ya faɗa, da suna daidaita annabi ko kuma su daidaita Albani da mukamin sahabban ma'aiki ko su daidaita Albani da sunnan Allah. Ashe wajibinmu ne mu tashi mu kare addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku wanda shine dalilin yin wannan karatu, ya zamto mutane ba su gane bambancin algathu samin, ba su gane bainal qadda wal fidda, ba su gane abin da ya tsami wato dama da abin da ya shafi hagu, ta yanda dai zamto ba su san menene hukuncin ilimin hadisi ba, ta yanda zaka ga hadisi tana nuna girman manzon Allah, malaman baya sun inganta hadisin, sun tabbatar da ingancin hadisin, amma Albani da ya zo shi kaɗansa ya ruguza hadisin. Wani hadisin da ka ga hadisin ya yi kama da hadisin manzon Allah, wani hadisin da ka gani ka san malamai sun fitar da daidai, wani hadisin duka zaka gani amma Albani zai rushe shi. To idan to wannan Albani yayi wannan abun, yaya za mu yi mu nuna wa mutane cewa Albanin nan in yayi haka ba wai laifinsa ba ne, a'a, ba kuskure ba ne kawai yayi, a'a, dama bai kamata yayi ba ne. Wannan shine abu na uku. Wannan shine dalilin yin wannan karatu, dalili kenan yin wannan karatu. Amma muna da manufa akan yin wannan karatu, kamar yadda mun faɗa, manufanmu na farko shine mu yi shi domin ikhlasi, yi dan Allah. Wannan yasa kullum nake faɗi ba alfahari ba, shukran la fakra, abin da muka karanta ɗin nan bincike ne ya kai mu ga haka. Babu wanda ya nakalta mana ya gaya mana ya ce ku ce kaza, wallahi babu shi. Babu wanda ya ce mana ai ga wani mutum sunan shi Albani, ku je ku yi bincike kansa, babu.
Iya abin da muka zo shine wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddina hunafa'a wa yuqimus salata wa yutuz zaka. Mun yi ne wannan khalisan liwajhillahi, mun nufi zatin Allah da shi akan wannan karatu. Idan a yau da ka kawo mana abin da ya ɓuya mana, za mu karɓe shi. Wannan mun faɗa kuma za mu ƙara nanatawa. Sannan abu na uku, na biyu shine daga cikin manufanmu a cikin wannan karatu shine gaskiya. Yin gaskiya, mu zo mu kawo abin da yake haka yake, mu karanta shi ba tare da hayaniya ba, ko kuma abu wanda yake na son girma da nuna kai da yawan alfahari da yawan zage-zage da cin mutunci. Duk wannan ba shine manufanmu ba. Shi yasa duk abin da mutum da ya zo da shi da ya sauka a manufar mu, da ku ga ba za mu amsa masa ba, za mu bar shi akan matafiyarsa, amma al'umma za ta gane yadda aka nufa. Wanda alhamdulillahi ɗaya daga cikin wa'inda aka turo daga cikin matasa na wahabiyya ya zo ya yi iya yanda zai yi gwaguya ya gagara, balle ya tabbatar wa duniya abin da muka ce babu nan akwai shi babu shi. To wannan muna godiya wa Allah, ba dan wai kasancewar mu mu ne muke da ilimi ko muke da kaza ba, sai dan kasancewar mu muna kan gaskiya. Allah mun gode. Amma abin da yake a taƙaice kafin mu shiga karatu, Sarki Zaki kawo tatar da ni da wani abin da da ne niyan yi. Na so a ce ni ma na karanci tarihin zaman da aka yi, saboda wasu ɗan maganganu da wasu daga cikin ƴan uwa na ga sun tutturo mini, duk da cewa ba ni son na koma ga wa'innan kalaman. Kamar yadda na faɗa, mu a nan mun zo ne mu zauna a teburin ilimi, mun zo ne mu zauna a teburin karatu.
Na gode. Na'am, Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Na'am.
Abinda misali mutum yayi na zage-zage ko wani tarkacen da ya ɗebo na maganganu ko wasu abubuwa wanda ya ɗauko na alfahari da nuna kai da gwada kai da nuna isa, to wallahi bara mu ce komai akai ba. Duniya ta sani za ta masa hukunci. Dalili shine kai ne ka zo aka zauna da kai, ka ce idan an yi yau a yi gobe, in an yi gobe a yi jibi, in an yi jibi a yi gata. Wannan haka ya kira ni, shi ya neme ni. Allah ya sani karatun nan da muka zo yi, ban zo na ce ina cewa wani bizzat na ayyana na ce wane ka zo mu zama ba, a'a babu. Ina zaune kamar yadda Sarki Zaki ya faɗa, ni dai ina zaune ga an kira ni, ya ce min Sarki Zaki ne ya roƙa ya bashi namba na. Sannan kuma ya kira ni ya ce ga karatun da ka ɗauko yi, amma ina son mu tattauna da kai. Na ce to masha Allah a tattauna, amma topic da na saka shine kaza da kaza da kaza. Na farko rudanin da Albani shigo da shi a cikin ilimin hadisi, amma na farko waye Albani tukun, alakan Albani da iyayensa na ciki. Sannan kuma Albani ba ɗalibin hadisi ba ne, saka bai da ma malami a fannin ilimin hadisi. Sannan Albani aƙidunsa ga irin yanda suke. Sannan yaya tanaqudat na Albani, yanda zai faɗa a can ya rabe da aƙidunsa da shauransu. Mun yi magana akan wannan, sai yake cewa shi to a shawarinsa in je in ƙarasa karatu, saboda wai wayo irin na 'yan zamani, ni in zo na gama karatu, shi kuma abin da nake karantawa ni na sani, shukran la fakra, ba kowane ɗalibi ba ne a wahabiya ya san wannan abin da nake karantawa. Domin akwai littattafan da in na faɗa ma jinta ake yanzu.
Eh?
Wannan kuma godiya wa Allah ne da kuma iya ƙoƙarin bibiyar abin don a yi adalci. Shi yasa idan muka tabbatar da cewa kaza kaza ne,
Wato abin da kake karantawa ba kowa cikin malluman Wahabiya ya sani ba. A cikin game da shi Nasiruddin Albani.
da gaske ne, da gaske ne, da gaske ne. Shi yasa muke faɗi, ai da yawa wasu malaman sun zo sun yi surutu, sun yi maganganu a matsayin su wanda da ina musu kallon malamai, amma sai na fahimci cewa masail din ma da ake faɗin ba laifin su ba ne, ba su santa ba ne. Domin duk wanda ya magana akan fannin da bai sani ba za ka gan shi, tunda za ka ga mutum
Okay, wato abin da yasa ka gane cewa ba kowa ya sani a cikin malluman Wahabiya ba, bi ma'ana karatun da kai ya musu wasu ababa kaman sabon ji a gunsu kenan.
sosai sosai sabo ne, sabo ne. Ai da yawa haka suka tafi.
Okay.
Hasali wasu an turo min wanda suke khutba cewa ne akwai wani yaro dan bid'a da ya zo daga Bauchi, ya zo yana ta rushe addinin musulunci saboda ya rushe malamin musulunci Malam Albani, da Allah mutane ku daina sauraron shi. Hujja kenan, ku daina sauraron shi. To wannan ba hujja bace, ba a daina saurara ba ne hujja, a kawo dalili shine hujja.
A daina sauraron ka?
Ni a nan da na zauna kamar yadda na ga mutane, wannan shine manufanmu na farko, mu ikhlasi, na biyu mu faɗi gaskiya. Sannan wannan tattauna da muke yi ba mu nufi zatin Albani ba, mun tabbatar wa duniya cewa Albani malami ne a fannonin da ya san su. Ya karanci fannin sarfu, ya karanci fannin nahau, ya karanci fannin fiqhul hanafi kamar yadda da kansa ya faɗa. Amma bayan nan fannin ilimin hadisi ba nasa ba ne, kamar yadda shi da kansa ya faɗa cewa ya zamo tukin keke yayi, jarida ya karanta. Amma wasu sun yi inkari na akan wannan abubuwa.
Zulman wa udwanan wa jahlan. Wasu kuma sun yi shi ne da gangan, wasu kuma sun yi shi ne saboda jahilci. To amma in Allah da yau hali za ta tabbatar mana abin da muke kai ɗin nan, kuma za mu tafi tafiya na gaske. Mutumin da ya kira ni yake cewa wane da mu tattauna da kai, ban tsaya na duba mustawanka ilimi ba, ban tsaya na maka alfaharin kai waye ba ne ba, ban tsaya na ce kaza da kaza ba. Amma saboda cewa na ji wannan jawaban da mutum yayi, na ce to ya kamata za mu yi magana, na baka dama, amma yanzu bari zan kira ka in na shiga sallah. Wanda sarki zaki na kira ka nake cewa wani ka bashi namba na ya kira ni, amma kuma akan na ce zan kira sa in sake da mu karasa magana akan zaman muƙabala, bai ce komai ba.
Na'am.
Na kira, na kira, ya ki ɗauka. Sai ya fito cikin mutane bayan haka sai na ga yara suna ta turo min zage-zage. Malamin mu ya neme ka kaki ka zauna, ashe yayi recording ne wai domin idan na ce ba zan ba wannan recording din ya sake.
Recording?
Ya kira ni ya kai so uku akan cewa na kira ka, kiran da na maka fa na yi recording in sake, na ce ka sake, har yau ba a sake ba.
Recording?
Sai da cewa ya san cewa in ya sake ƙarshen ta za a ce to zo a zauna din.
Ah, ko.
Har yau ya kira ni akan cewa a cikin recording din yana cewa za mu zauna da kai idan mun yi juma'a mu yi Asabar, in ma ba mu gama ba har sai mun gama.
Recording?
Nace yayi wannan yayi alhamdulillah.
Recording?
Amma ya zo ya daina ɗaukan wayata, na yi ta kira, na yi ta kira, tukunna na fito na yi iyarin a cikin Facebook. Nace to akwai wani mutumi da ya kira ni, gashi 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 gashi, ga ɗalibansa suna zagi ne, kowa ya ji yadda aka yi a wannan shafi na kunna, wani yana cewa in ka isa ka zauna da malamin mu kaza da kaza da kaza. Nace to sarki zaki ga nukudodi guda huɗu wanda su muke tattaunawa, ina sanarwa akan wannan nukudodi ya zo mu zauna da su, kuma ya saurara ya ji. A kansa muka zo za mu yi zama, amma sai da aka zo zama sai aka zo da wasa irin wanda yake ba na wato fahimtar ɗalibi na ilimi ba. Ka ce ka zo da a yi muƙabala, ka ce na zo da tambayoyi. Shi muƙabala daban, tambayoyi daban. In tambayoyi ne dan iya zama in ce to a tambaye ni, amma muƙabala topic ake sakawa wanda na santa ka santa. Kuma hakan aka yi, an saka topic, mutum ya tsaya ka yi wasan lokacin ka har ka kai kusan minti 37 ba amma shiga topic ba. Wa'inda wa'innan abin da ake cewa tambayoyi 30 din dukkanin su ƙarya ce. Ni na san cewa wallahi wannan tambayoyi 30 din da akwai su da an yi zaman, amma babu su, roba ce kawai.
Oh, amma shai wai ya rubuta fa.
Roba ce. Da wannan labari ne. Mu da ka gan mu ba 'yan daudin ilimi ba ne, kuma duk abin da muka faɗi mukan faɗe shi ne bila fakhrin, mun san me muka faɗa.
Na'am.
In kuma kuskuren harshe ne za mu tabbatar maka kuskuren harshe ne. Amma nukuɗa 30 abu guda huɗu ne kacal ake so a tattauna. Ka ce kana da tambayoyi 30, to ka tsaya mu tattauna, ko abubuwan da muke tattauna ba za ka iya ba ne, wa'annan tambayoyi ne, to shikenan yanzu na matsayin malami a buɗe waya ka kira ni ka ce min ka ce kaza kana tambaya na, in baka amsa. Amma idan mukabala ne saka topic ake, mun da mu tattauna kan kaza da kaza, shikenan masha Allah. Amma abin dariya, wai yanda suka ci buguzum da Abdul Jabbar suka je gabansa suka ce masa a wannan littafin kan ga ta nan ka bani a kwana biyu, yanzu na cire tambayoyi ya kai tambaya 119. Ya ce 119 eh. To saboda mutum ya san abin da ya ba daidai ba ne sai ya razana. Abdul Jabbar sai ya razana. To wai sai ya ɗauko wannan, ka san wai experience ne, sai ya ɗauko wannan wai mani zai yi wannan wasan.
Ijo Abdul Jabbar Shai ya kuri.
Eh wai abin da aka yi suka Abdul Jabbar wai mani zai yi wannan wasan.
Abdul Jabbar da tambaye shi 119. Ana zuwa Abdul Jabbar da tambaye shi 119.
Na'am.
Abdul Jabbar ya tambaye shi.
Eh ba ma da shi aka yi ba, da wani ne suka yi, suka je suka samu Abdul Jabbar suka ce masa wannan muna da tambayoyi 119 misali.
Oh, eh, eh,
Sai Abdul Jabbar ya ce amma afwan ba lallai na haddada numban ba, ba lallai na haddace nambobin ba. Sai Abdul Jabbar ya ce 100 da kaza eh, sai ya damu.
eh.
To wai shine ni ma zai mun wannan robar ya mun wai firgitawa tambayoyi guda 100 da kaza. Wani abin mamaki, abin mamaki, ya tura ma wani in banda ya manta yake cewa abubuwa guda shida ne.
Mm,
Ya tura ma wani kuma abubuwa shidan nan ya faɗe su a nan.
mm.
Kuma da ya faɗe su da yawa ƙarya ya mun. Ya ce na ce kaza ban ce ba, na ce kaza ban ce ba. Ya kira ni a waya na ce masa to abubuwan da kace tambayoyin nan ka zo mu yi zama a kansu, ka kare abin da kace na ce kuma ban ce ba. Na ce baban Albani sufi ne, ya ce ƙarya ne. Na ce Albani ya saba da babansa, ya ce ƙarya ne. Albani ya kafirta babansa, ya ce ƙarya ne. Ya ce wannan ƙarairayi ne. Duk wa'innan abun in ya inda gaske yake yi ya zo ya zauna a tabbatar masa da su. Amma kaga da ya ji na ce masa wannan tambayoyin da kace kamun guda 30 din ka isa ka kare su, za ka kare?
Sannan abin da ka karyata ni akai, ka isa ka zo gaba na ka min wannan girgidin, za mu zo mu zauna da kai. Tun da na gaya masa wannan, shikenan hankalinsa ya tashi. Yaya za a yi wa innan abubuwan da ya ce guda 30 ɗin yanzu idan na zo na zauna? Shi yasa na ƙi na yi karatu, na yi gum da baki na, na ce ba za mu yi karatu ba, mu zo sai an yi zama. In ban da abin mamaki, mutumin da kace za a yi yau, za a yi gobe, za a yi jibi, amma ka zo yau ka tsallake yau din, an zo jibi ka tsallake jibi. Ku fa yadda kuka ƙirga kwanaki uku kuka tsallake takwas ran Laraba, Laraban ya ce a kai ta Juma'a, Juma'an ta zo ya ce ya ba da uzuri. Shi kadai ya fara rubuta littafi, ya ce yana sai da littafi, aka zo aka kai ta ranar Laraba, ya sake ba da uzuri, ya ce Juma'a, Juma'a ta ƙara kaiwa Juma'a. Ka ce sati 2, yau akalla muna neman kwanaki 30 da wani abu zuwa 40. Muna neman kwanaki 30 da wani abu. Ka ce sati 2, sati biyun da ka faɗan nan ma shi ma ranar Talata ne sati biyun, ba ran Juma'a ba. Satin ta wuce, Juma'a ta zo, yau ga wata Juma'a ta zo, yau kusan kwana 10 kenan da sati biyunsa ta cika. Amma sai dai kuma a ganka a can zaka iya magana a nan, a ganka a can shafin zaka yi magana, amma topic ɗin da kai ka jangwalo ta ka neme ni, ka gudu. Amma abin da nake faɗi shine, ni ba ina ce masa ya gudu ba, amma ni ban san menene yasa na faɗa ka ba, ni ce masa ya gudu.
Eh, ba wai dai kama ababen da yake ya bar mu sani. Na'am.
Amma ka sani Annabi sallama ya faɗa mana cewa ayatul munafiki salas, munafiki yana da ayoyi guda uku, in ji manzon Allah. Na farko, Annabi sai ce idan yayi magana zai ƙarya. Na biyu, idan yayi alkawari zai saba. Sannan in an bashi amana zai ci. Na farko, wannan maganan ya zamo cin amana da saba alkawari. Bayan da za a yi ka ce yau, kuma yau ɗin nan kai ka nema, gobe ka zo ka daga. Wannan kaga a hadisin manzo Allah na alama ne na munafinci.
Eh to
To amma ni ba zan jefe sa da wannan kalmar ba, amma ya kamata yayi wa kansa hukunci.
na
Bayan da za a yi yau ka saka alkawari ka daga, gobe ka saka ka daga.
mu ya haƙuri tun da dai ya ce
A ni ban faɗa masa wannan ba.
mu ya haƙuri shak tun da dai ya ce wai ya samu lokaci.
Sarki, ai ban faɗa masa wani kalma ba.
Na
Karanta hadisin kawai na yi. Eh, karanta hadisin na yi. Amma kuma abu na uku nake so in faɗa shine, na farko ya sani mu ba yaransa ba ne. Mu ya sani cewa ba wai kawai mun zauna da shi ne mu tattauna da shi a fannin ilimi, amma ba wai zama ne aka yi na cewa wane da kaza da kaza ba, zama ne aka zo a yi ta domin a fahimci juna, a yi maganar ilimi. Amma ba mun zo ba ne mu tattauna da shi ta yanda wai za mu a mu ba mu muka neme shi ba, shi ya neme mu. Saka mun dakatar da karatu ne don mu bashi dama duniya ta gani ta tabbatar da cewa gaskiya muke nema. Domin da ba don haka ba, da mun zo mun ci gaba da karatu a ce to ai ya ci gaba da karatu ne, ba za mu yi karatun ba. Amma mun bashi iko, ya saka ka ɗaya, ya saka biyu, har saka uku, amma kana gudu. Ya zo a nan ya ce muku kafin sallah ne, yau sallah da kwana nawa, har an ci nama, wani ma ya cinye naman shi. Domin akwai wanda suna da riƙe da kan hadisin da Annabi ya ce nama kada fi kwana 3. Yau gashi ana shirin za a yi kwana 3. To irin wannan abun ya kamata a daina wasa da hankalin mutane. Su wanda suka turo shi sun tabbatar wa duniya cewa sun kawo masa ɗauki. Sun kawo masa ɗauki. Wasu sun hau kan mimbarori sun yi khutba, wasu sun shiga gidajen rediyo sun yi maganganu, wasu sun hau Facebook sun yi maganganu, manyan malamai har mimbari, har kan mimbari.
a kan mimbari, kan mimbari wannan magana kan mimbari duka yayi magana sa.
Akwai ɗaya daga cikin malamai wannan topic ɗin a ran Juma'a guda akan ware a yi magana akan cewa wani ɗan bid'a ya ce kaza ce kaza, duk an tuturo mini.
Haba.
Akwai wanda ma ya shiga gidan rediyo ya yi magana, wanda in Allah da duk za mu ba su amsa. Amma abin da nake faɗa, kamar wanda aka sake aka turo min hudubobin su, wasu suna nan da yawa, amma akwai wanda yana zuwa nan shafin ana ce mishi Idris Dutsen Tanshi, da ke ban san sunan mahaifinsa amma ana ce masa Idris Dutsen Tanshi, amma dan Bauchi ne. Yana zuwa nan shafin yayi wa'azi.
Ah, Malam Idris, Malam Idris dai, na'am, na'am, na'am.
Na'am, ya hau kan mimbarinsa ya yi magana kan wannan karatu da muke yi, wanda na zaci cewa shi ma zai amsa abin da muka tattauna, amma ba abin da ya sai zage-zage.
Eh, na gane Malam.
To wannan mu ba hanyar mu ba ne fannin zagi, amma tun da ga mu a wannan shafi, ga mu a wannan shafi, shafi ta Sarki Zaki, kuma shafin yana zuwa, to mun ba shi goron gayya, in dai da gaske ke yi ya zo ya kare kansa.
Wallahi ban taba ji ba. Wallahi ban taba ji ba.
In da gaske ke mun ba shi ƙofa ya zo ya kare. Amma kalmar a tafi a yi wani abu wanda yake ba shine karatu ba, to da Allah muna kira ga 'yan uwa, mu abin da muka zo yi, mun zo mu yi karatu ne. Saka wannan abubuwa mun yi ne domin mu bayyatar da gaskiya. Wasu wanda suke ta kawo gudumawa suna ta kawo ɗauki saboda zafin cewa almajirinsu bai zo ya kare abin da ake kai ba, wannan duk wasa ne da haya gaga. Abin mamaki Sarki Zaki, sai ya zamto ana ta yawo ana cewa na ce Albani bai yi karatu a gaban malami na ilimin hadisi ba.
Na'am.
Sannan bai da malamin hadisi. Ƙarya na yi, ƙarya na yi. Wai wannan abin haka suke cewa ƙarya wai na yi. Wanda ga littattafai a gona, littafi ɗaya bayan ɗaya, za mu zo da littafi ya kai 20 da wani abu, dukkaninsu almajiransa ne, 20 da wani abu. Wanda a nan littafin farko gashi nan a hannuna, wanda za mu haska wa mutane, al-Imam al-Albani hayatuhu.
Eh, shai, bari mu gani da kyau. A ba ya zo haka.
Gashi nan.
Na'am, eh, na'am, ya tsaya, eh.
Kun gan shi haka? Kun gan shi haka?
Eh, yayi. Ya, ya sunan littafin?
Kun gan shi? Al-Imam al-Albani hayatuhu da'watuhu juhuduhu fi khidmati sunna, wanda Muhammad Bayyumi yayi.
Masha Allah. To, shafi na nawa da karanta mana?
Daga ai ka san wannan mu ba bakin yin sa ba ne, kullun haka muke yi.
Very good, Sheikh.
Wanda Muhammad Bayyumi yayi, shafi na 12.
Alhamdulillah.
Shi Albani da kansa, wannan Albani ne yake magana da kansa, Albani yake magana da kansa.
Allah ya saka.
Albani yayi magana, maganan na littafi ban isa in karanto ta duka ba, sai dai in zaɓi wasu waje in karanta wanda yake tabbatarwa duniya jarida ya karanta.
Okay.
Jarida ya karanta, in ji Albani.
Da bakinsa ya faɗa wai jarida ya karanta.
Da ake tambayan Albani, jarida ya karanta. Zan kawo littattafai, in dai ba dan lokaci na san ba zai kai ba, za mu kawo littafi 10 a jere.
Shai, ya haƙuri, da bakinsa ya karanta cewa a jarida ya karanta ya zama malamin hadisi, bai koyi wani malami ba.
Kowanne mu faɗa maka waye rubuta littafin. Gashi nan, bari mu je wanda abin da yake idan bakinsa za mu karanta, za mu nuna wa duniya.
Okay.
Wannan a Darul Gaddi Aljadid su suka buga wannan littafi da yake hannuna yanzu. Sannan kuma a bugawan farko sun yi shi ne a 2014 miladiya kenan, hijiran ma'aiki kuma na 1435, wanda Albani da kansa an tambaye shi, domin ya yi bayani a wajaje daban-daban akan cewa shi dai karatunsa na ilimin hadisi ya samu ne tabi da dalili, ya samu karatu ne na ilimin hadisi saboda wani hanya, kamar yadda misali a wannan littafi na Albani, wanda shi ma gashi nan, wanda an rubuta tarihin Albani. Ga wannan littafin a hannunmu wanda aka rubuta Hayatul Albani wa Atharuhu wa Sana'ul Ulama'i alaihi, wanda Albani da kansa a nan ya karanta, ya faɗa wa mutane ga jaridar da ya karanta, me yake faɗi. Shi almajirin Albani da yake karanto wannan, kafin mu je ga muryar Albani da kansa, ko kuma ce lafazinsa da bakinsa, yana gaya mana cewa Albani, idan ka ɗauko littafin nan mai suna Tarjamatun Mujazatun li Fadilatul Muhaddis الشيخ أبي عبد الرحمن محمد ناصر الدين الألباني وأدواء على حياته العلمية. Wannan littafin Dr. Asim Abdullahi Al-Qaryuti shi ya buga littafin, wanda malami ne a jami'ar Madina Al-Islamiyya Al-Munawwara, wanda Darul Madani Littiba'ati wan Nashr suka buga wa tawzi. Shafi na 5 zaka ji abin da yake cewa: tawajjaha Sheikh li ilmi al-hadisi nahwa al-20 min umrihi. Sheikh Albani ya koma karanta ilimin hadisi lokacin da ya kai shekara 20, muta'assiran bi abhasi majallatil Munar. Dalilin yin karatunsa shine wannan jarida ta Manar, Almanar na Rashid Rida, ita ta tasirantu da shi, ya koma ya je yake karantawa, allati yusaddiru Sheikh Muhammad Rashid Rida rahimahullah, wanda Sheikh Muhammad Rashid Rida shine yusdirwa, yake buga jaridan, wanda shi ɗin nan Muhammad Rashid Rida shi yake rubutu a jaridan. Sai yake cewa wa kana awwalu amalin hadisiyyin kama bihi naskha kitabi al-Mughni an haml al-asfari fi al-asfari fi takhrij ma fi al-ihya'i min al-akhbari lil Hafiz al-Iraqi rahmatullahi alayhi. Wannan abin da almajirin sai faɗa kenan a wannan littafi nasa Tarjamatun Mawjizatun, wanda bayan ya faɗi wannan ya sake gaba ya faɗa a littafinsa shi kuma wannan babban malami Isam Musa Hadi, wanda shi ma almajirin Albani ne, almajirin Albani ne, yana faɗi a littafinsa Hayatul Allama Albani rahimahullah bi kalamihi, ya ce wannan rayuwan Allama Albani ne da alƙalaminsa, ma'ana Albani shi ya faɗa da bakinsa, shi kuma yake rubutawa, wanda Maktabatul Islamiyya suka buga wannan littafi a Amman, Urdun, dab'a na farko.
Amma shai, shi wannan da ya rubuta da ya ce wai rayuwar shin Albani ne da shi ma sananne ne, an san shi kuma an san shi kusa da Albani sosai.
Almajirinsa ne na gaba.
Almajirinsa ne na gaba, an san su tare.
Za mu zo kan Albanin, a cire ma almajiransa, za mu zo kan Albani.
Very good.
Wannan almajiransa na fara kawowa.
Okay.
Albani yake cewa bidayatu dalabihi ilm, farkon yanda Albani ya fara koyon ilimi.
Sai ya ce awwalu ma wala'atu bi mutala'atihi. Wannan Albani ne yake faɗa, ba shi ba ne ba. Awwalu ma wala'atu bi mutala'atihi, farkon abin da na fara kwaɗayi, na fara motsin son, na fara leƙe minal kutubi na littattafai, in ji Albani. Barka ji littattafan da ya karanta. Ya ce alƙisasa al'arabiyya, na daga littattafai abin da ya karanta alƙisas ne al'arabiyya. Shi Albani asalinsa da ya tashi yana yaro har ya girma ba littattafan addinin musulunci yake karantawa ba, littattafan labarai ne irin wanda ake fassara su daga turanci zuwa larabci. Wa'innan labaran su ya fi karanta, ba littattafan Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, ba irin wannan ne ke karanta ba, in ji Albani da kansa. Yace wasu littattafai ne, karka ce littattafan tarihin musulunci. Yace a kazahir wa Antara wal Maliku Sayf wa ma ilaiha. Yana karanta kaman wa'innan littattafan da ya faɗa, irin su Maliku Saif, irin su Antara, irin su Zahir da makamantansu. Sun malkisas albolisiyya almutarjama, sannan littattafan da aka tarjama su daga wasu yare, misali irin na Turawa ko na wasu Farisa ko wasu littattafai wa'inda aka fassara su, su shi ya fara damuwa da su, in ji Albani. Ka Arsène Lupin, kamar irin su Arsène Lupin, wanda wannan ba lallai na iya faɗin sunan su daidai ba saboda Turawa ne. Shi Albanin zai fi ni iya faɗin sunan su tunda yarensa ne. Shi wa gairi ha da wasu su. Sai yake cewa summa wajadtu nuzu'an ila alqira'at at-tarikhiyya. Bayan wannan abin da na koma karanta shine na koma karanta littattafan tarihi. Wa za ta yaumin, wata rana, la hastu bainal kutub al-ma'ruda, an zo an saka littattafai wajen masu sayarwa, sai na ga littafi lada ahadil ba'a juz'an min majallatil Manar, sai na ga jaridan nan, majalla ta Manar, in ji Albani. Fashtaraituhu, sai na saya. Wa waqa'tu fihi ala bahsin, anan ne na koma duba littafi, na koma bincike akan ilimin hadisi. Wani bahasi ne na gani an yi bi kalami Sayyid Rashid, da littafi da rubutun Sayyid Rashid, yasifu fihi, wanda shi Sayyid Rashid ɗin nan yana sifanta littafin al-Ihya na al-Imam al-Ghazali, yana faɗin ma'asinihi wa ma'akhizihi, abubuwa masu kyau da abubuwa wanda suke marasa kyau. Wali awwali marratin uwajihu misla hadha an-naqd al-ilmi, yace ni wannan ne farkon abin da na fara ganin a ɗauko ma hadisi amma bayani sahihi ne da ifi ne, a ɗauko hadisi a ce wannan rawinta kaza ne. Shi anan fa ya fara gani lokacin shekaran 20. Har Albani shekarar 20 bai taɓa buɗe littafi ya karanta hadisi ɗaya ba a yanda yayi bayani, sai dai littattafan fiqh da sarfu da nahu da waƙoƙin tarihin a Larabawa da shauransu, amma ba littafin fannin ilimin hadisi ba. Da kansa yace awwal wali awwali marratin wajo misla hadha naqd al-ilmi fajtazabani. Daga nan ne na damu, sai abin jazaba ta ɗauke ni, ma'ana sai ya fiske ni, ma'ana sai abin ya burge ni, ila mutala'atil juz'i kullihi, na nemo dukkanin littafin na karanta wannan majalla din. Summa amdi li utabi'a a mawdi al-ihya fil ihya nafsihi. Daga nan na ɗauko littafin ihya ɗin in ga hadisin nan da aka ɗauka aka yi bayani, wani da ya rawaito, wani kaza ne, wani kaza ne. A nan ya fara gani, ya ɗauko ihya na al-Imam al-Ghazali, yana dubawa, yana dubawa, yana duba wancan littafin, in ji shi da kansa. Wa fi tab'ati allati tahtawi ala takhrij al-Hafiz al-Iraqi, na ɗauko matba'an da bugun na akwai takhrij na al-Imam al-Hafiz din al-Iraqi. Wa ra'aytuni as'a listijarihi li'anni la amliku thamana. Daga nan ne naga dama ya kama ni, dole sai na je na yi kodagon littafin na biya a bani haya, domin bani da kuɗin da zan biya. Sai a lokacin ya yi faɗa da mahaifinsa, faɗa ta nuna mahaifinsa ba ya mushrikantar da mahaifinsa, ya ɓatar da shi.
Ya yi fada.
Dalilin haka bayi da wanda zai taimaka masa. Ya yi faɗa da mahaifinsa. Afwan, lokacin kafin ya faɗa da mahaifinsa ne, amma a lokacin sana'ansa da yake yi, yana yin sana'an agogo. Kafin ya yi sana'an agogo ya yi sana'an kafinta. To dai sana'an kafinta tukunna ya dawo sana'an agogo. Amma lokacin damuwarsa karanta littattafai ne irin na fina-finai, idan yanda ake karanta fina-finai ne yanda ake karanta a gidan rediyo, dalilin su ne wanda ake fassara su zuwa ga rubutun littafi, a yi su da larabci da makamantansu. To shi da kansa yake cewa wa min thamma aqbaltu ala qira'atil kitabi, daga nan ne na koma karanta littafi wanda yake da fannin ilimin hadisi. Fastahwani dhalika at-takhrij ad-daqiq, wannan takhriji na al-Imam Hafizuddin al-Iraqi shi ya zani har ya karfafe ni, ya fi rinjaye na koma duba fannin littafin ilimin hadisi, wanda wannan idan ka duba haka za mu gani ga nan littafin a wanda shi ma almajirinsa Isa Musa Hadi wanda ya yi Hayatul Allama Al-Albani rahmatullahi alaihi, wanda shi ma wannan littafi ne na almajirin Albani wanda ya rubuta. Amma abin da zai baku mamaki, Kafin mu je ga wannan littafin, mu sake dawowa ga wannan littafi wanda shi Albani da kansa ya yi bayanin abubuwan da ya karanta, wanda mun yi bayani kwanakin baya, amma bayani dole mu ƙara yi, sai da ana mai da wasu ana ce musu wai mu ne muka ƙirƙiri wannan magana, bayan ba mu faɗi wani magana ba sai mun gani a littafi kuma da abin da ya faɗa da bakinsa. Idan mutum ya duba wannan littafi Ar-Rawdud Dani fil Fawaid al-Hadithiyya lil Allama Muhammad Nasir Din al-Albani, wanda shi again Isam Musa Hadi ya rubuta, shafi na 7 zuwa 8, Maktabal Islamiyya Amman Urdun suka buga, wanda zaka gani a wannan shafi me yake cewa: talaqqal ilma munzu sigharihi. Albani ya koma karatu tun na yaro, a yanda shi wannan malami ya faɗa, amma wannan ya saba da maganan Albani. Wallahi sarki zaki, akwai wajen da zamu nuna wa mutane sai Albani ana ma raɗe raɗe.
Jama'a ku ya ina ganin network Malam Nasir, Sheikh Malam Nasir Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa, ina gani network ɗinsa ya kawo mana mishkila. Jama'a ku ya haƙuri, network Malam ya kawo mishkila.
فنمشي على نهج الأمين سوية.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
نتابعه فالكل جد متبع.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله. فإن عز لقياه فالأقدام دائما.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله. فإن عز لقياه فالأقدام دائما.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
على سنة
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillah Sheikh.
Wa alaikum salam. Na'am. Abin mamaki, Isam Musa Hadi yake faɗi. Yace Albani yayi karatu munzu sigarihi ala walidihi, tun na yaro ya koyi karatu a wajen babansa. Wannan maganan na Isam Hadi a matsayin sana almajirin Albani, magana ce wacce ana raɗe raɗi manyan malamai wanda an sallama musu a fannin ilimin hadisi, wahabiyawa, dan uwan Albani al'arnace, Albani bai yi karatu a wajen babansa ba. Arna'ud ɗin nan kowa ya san shi. Yace Albani bai yi karatu a wajen babansa ba. Yace ta yaya za a yi ka ce ka yi karatu a wajen babanka bayan mu muna karatu a wajen baban naka ba mu taɓa ganin ka ba? Wannan ma yake nuna ma wato su kansu cikin wa'inda suke wahabiyawan, duk wanda ya san waye a Sheikh Shu'aibu Al-Arnauti. A Sheikh Shu'aibu Al-Arnaut babban malami ne wanda an san shi a wahabiyawa a fannin ilimin hadisi. Sannan kuma ɗan uwan Albani ne, kabilan su ɗaya, dangin su ɗaya, amma yayi inkari, yace bai yadda Albani yayi karatu a gaban babansa ba, domin su almajiran baban Albani ne, amma ba su ga Albani ya zo wajen karatun hadisi ba, a ya zo karatu ba a gaban babansa ba. Saka wannan ma yake nuna cewa maganganun da ake cewa Albani ma ya karatu a wajen babansa, ita kanta akwai question mark, akwai question mark na cewa shin ma ya karatu a wajen babansa ma tukun. Dan ga manyan malamai sun kareta, kuma da suka kareta shi an zo an ga Albani, babban malamin nan fa Sheikh Shu'aib Al-Arnaut, dan uwanka wanda ya tashi a gidanku wajen karatu, ya tabbatar wa duniya fa cewa shi bai an ce masa kai karatu a wajen babanka, yace anya Albani ya karatu a wajen babansa? Yace mu muna zuwa wajen ba mu ganin sa. Kamar yadda ɗaya daga cikin almajiransa Huwaini yana faɗa, Abu Ishaq, a cikin littafin nan al-Imam al-Albani Hayatuhu Da'awatuhu Juhuduhu fi Khidmati Sunna, wanda shi Muhammad Bayyumi ya rubuta, ya kawo wanda ɗab'an Darul Gaddi al-Jadid, wanda in ka ɗauko shafi na 10 da ka ji Huwaini ya tambaye shi: kuntu sa'altu Sheikh Shu'aib al-Arnaut, babban malamin hadisin nan da aka santa sa a duniya, Sheikh Shu'aib al-Arnaut, Na tambaye shi an ba da ashiya akan wasu abu. Fatadarraka al'amra, har lamari ya kai mu ila annahu qala, yake cewa kuntu ataraddadu ala Sheikh Nuhu. Ni fa da kake gani, ya tambaye shi ne kaman cewa shin Albani yaya ko maganan karatun Albani a wajen babansa. Yace ni ɗin nan tun ina ƙarami kullun nakan je gidansu Albani karatu, in ji shi Sheikh Shu'aib Al-Arnaut. Kuma wannan ba wahabi ne tatacce, an san shi. Sai ke cewa wa ma kana Sheikh Nasiru yahduru majalisana, wajen da muke zuwa karatu wajen babansa bai zuwa. A nan ma kaga cewa na karanta kaza, na karanta kaza tun na rayuwarsa. Abokansa wanda suke almajiran babansa wahabiyawa su suka tabbatar da cewa suna shakkun babansa ma ya karantar da shi. A lokacin da za mu zo mu muku bayani wani irin amsa Albani ya bayar. Albani ai abin da yake cewa fahaz da wani amsa Albani ya bayar. Akwai magana da yawa, amma muna bin abin ne a hankali. Za a zo ci gaba da karatu in mun ba da dama. Ko wa'innan wanda suka zo suka karɓi ɗalibinsu in sun taso, to insha Allah za su ji yadda za mu karanta, za mu ba su amsa. Amma wannan littafi kuma Ar-Rawdu Dani fil Fawaid al-Hadisiyya na Isam Musa Hadi, shafi na 8 zuwa shafi na 7, na 7 zuwa 8, da aka gaji abin da ke cewa talakkal ilma munzu sigarihi ala walidihi fata'allama al-arabiyya wal fiqh al-hanafi. Ya koyi ilimin larabci, ya koyi fiqh. Wa kaza akhadha al-ilma an ba'di asdiqai walidihi ka Sheikh Sa'id Burhani haisu qara alaihi maraqi al-falah, wanda ya karanta ilimin nahwu ne, ai ilimin nahwu ne da fiqh da ilimin sarfu, kamar yadda ya faɗa shi da kansa. Yace haka ya karanta a wajen almajir da wajen abokan babansa. Sheikh Sa'id al-Burhani ɗaya daga cikin manya-manyan waliyai na Shaziliya, wanda mun faɗa baban Albani sufi ne, wanda insha Allah shi ma wannan karatu za mu zo kanta. To a yanda yake faɗi sai yake cewa ya karanta Maraqi al-Falah da wasu littattafai na balaga da shauransu. Da ya kawo wannan sai yake cewa walaqad hubbiba lishaykh ilmul hadisi. Shi wannan Albani ya kori ilimin hadisi ne wa huwa Ibnu 20 sana, dan shekara 20. Ya ma fara son ilimin hadisi sai da kai shekara 20. Wa zalika jarra'a mutala'atihi mujallat al-manar, mujallat al-manar. Yace dalilin koyansa kuwa shine ya je shine ya karanta majalla na Manar na Rashid Rida, ita ta sa ya koma ilimin hadisi. Koyan mujallar Rashid Rida ne. Wa ma kana fiha min abhasin tata'allaqu bi ilmi al-hadisi wa naqd li ba'd al-kutub mizan ahli al-hadisi mimma ja'ala al-shaykh al-Albani ya'kifu ala ilmi al-hadis. Wannan ya ce dalilin komawan shi ilimin hadisi, amma ba shi da malami da ya koyar da shi ilimin hadisi, babu wannan malamin. In ji wannan gashi ya kawo maka waye malamin sa hadisi. Shi Albani shine ya karantar da kansa. Sannan abu na gaba, idan mutum ya duba Albani da kansa ya ƙara tabbatarwa, kamar yadda mun faɗa a cikin littafinsa Silsilatul Ahadith Sahiha, Maktabatul Ma'arif, wanda aka buga a Riyadh, mujalladi na 7, shafi na 615 da shafi na 616. Albani da kansa yana faɗa da kansa, wannan rubutunsa ne da kansa yake faɗi. Yace wa bi hadhihi almunasabati yahiqqu li an aqula bayanan litarikh. Wani yana karantawa ya ce yahiqqu li da makamantansu, to amma yahiqqu li ne yafi kamata, wanda irin wannan abin da yake faɗa. Yace da wannan tarihi zan muku bayani akan abin da ya tabbata a wannan munasaba in ke so in yi bayani. Bayanin nan kuwa shine dan yi godiya wa babana. Har yanzu yana cewa fa nahaitu ay fa najaitu ay fa janaitu bi fadlillahi wa rahmatihi bi sababi hijratihi hadhihi ila Dimashq ash-Sham. Yake cewa dalilin da falalan Ubangiji da rahaman Ubangiji muka yi hijira zuwa Dimashq Sham. Faqad ta'allamtu fiha. Me Albani ya koya da kansa dai faɗa. Yace abin da na koya, na koya al-lugal arabiyya suriyya, ilimin larabci na Suriya, ma'ana kaman ka ce gargaliya na Siriya yake na Sham.
Okay, na Suri, okay, na Syria, okay.
Yawwari. Summa al-lugal arabiyya al-fusha. Sannan na koyi larabci irin wanda muke yi mu, irin larabcin da mu muke ji kenan, al-arabiyya al-fusha, larabcin Qur'ani da hadisi. Wannan ya koya na biyu. Na uku kuma yake cewa al'amru alladhi makkanani an a'rifa at-tauhid as-sahih alladhi yajhaluhu aktharu al-arab alladhina kanu min hawli. Yace da wannan ne daga koyan larabci na gargaliya, daga koyan larabci na fusaha, kawai sai ya zama ya fi su tauhidi. Wannan abun na mugun ban mamaki kullum in na karanta. Shi yasa nace za mu tattauna aqidan Albani.
Shi kuma tun da ya ji mun ce aqidan Albani, sai ya zama yana jan kafa, yana jan kafa. Ya za ya ce aqida? Wai abun mamaki, mu da kullun da ai magana an ce aqidansa bai da kyau, mu ne masu aqida. Menene na mamaki dan an ce za ta tattauna aqida? Ai sai ka zo ka tattauna aqida. Na yi mamaki a ce wanda kullun da aqidan nan ake ci, da aqidan nan ake guza mutane, amma kuma mun ce a tattauna aqida, ta zamo gyambo kawai daga an ce a tattauna aqida. To amma abun mamaki, Albani yake faɗi, Albani yake cewa da kansa, yake cewa a fadlan an ahali wa qaumi, ni ina da tauhidin da daga na ji wannan, daga jin wannan larabcin yafi iyalansa da waye da waye, yafi su duka sanin Allah. Kawai daga jin larabci ka san Allah. To su da suka riga ka jin larabcin ka koya wajen su, su ba su san Allah ba. Sai yake cewa illa qalilan minhum, thumma waffaqani Allahu bi fadli wa karamihi. Sannan Allah ya sa na yi katare da falalansa da karamcinsa, inji Albani, duna taujihin min ahadin minhum, wani a cikin malamaina ko wani daga cikin ƴan uwana, babu wanda ya nuna min ka je koyi ilimin hadisi. A nan sai wani ya ce ai taujihin ai guidance and counsel ne, guidance and counsel ne shine abin da yake nufi bidun taujihin ila ahadin minhum, min ahadin minhum. To abin mamaki, mutumin da ko shawari ba a bashi ba, ko nuna masa ba a yi ba, har ya zamo ya je koya ya dawo, to waye malaminsa? Ai kai ma kana ƙara tabbatarwa ne, raddi kake kanka. Kuma sannan taujihin kawai, taujih ba shine guidance and counsel ba, domin guidance and counsel kalmomi ne guda biyu wanda ana nufin al-irshad wa tawjih. Amma bayan da za a yi a kawo kalmomi guda biyu, ka faɗi kalma ɗaya kuma ka ce ma'anan su kenan, wannan ba haka yake ba. Al-irshadu wa tawjihu shi ake nufin da guidance and counseling. Albani ba wannan kalmar yake nufi ba, yana nufin ya koyi ilimin na wannan, wato ilimi na menene suna na ilimin hadisi ba tare da kowane malami ba, in ji Albani da kansa. Yace ila darasatul hadisi was sunna usulan wa fiqhan ba'da an darastu ala walidi. Abinda ni dai na koya a wajen babana, na koyi ilimi ne na fiqhu alhanafi da wani abu dan kaɗan na fannin ilimin sarfu. Wannan da bakin Albani shi yake faɗi da kansa kuma a cikin littafinsa. Wannan ba kage ba ne aka yi masa ko aka kirkiri magana aka faɗa don ba ma son sa, a'a, mun faɗa ne saboda haka al'amarin yake. Idan ka sake gaba, littafi da mu bayar na gaba, duk da cewa ba mu ƙirga ba, ba mu ce littafi kaza da kaza da kaza da kaza, to amma littafi da za mu bayar na gaba, idan ka koma, Albani ya ƙara bayani a cikin Hayatul Albani wa Atharuhu wa Sana'ul Ulama'i Alaihi na Muhammad Ibrahim Ash-Shaybani, shafi na 400 zuwa 401, a mabuga na farko wanda matba'an Maktabatu Saddawi ta buga wannan littafin. Albani kan cewa, shin Albani waye malamin ka ilimin hadisi? Sai ke cewa wa kad kana Sayyid Muhammad Rashid Rida inayatun baligatun. A Sheikh Muhammad Rashid Rida yana da ƙoƙari, himma wanda take makura bi ilmin hadisi, a fannin ilimin hadisi, bi hududi musa'adati wad'ihi al-ilmi wal ijtima'i was siyasi, fa kathiran ma nabbaha ila ضعف بعض الأحاديث من حيث إسنادها ibara majallatul Manar. In ji Albani da kansa, ya ce shi da yawan hadisai da jaridan nan da na faɗa, wanda suke cewa wai ni ne na kirkira na faɗa, ba ni na faɗa ba. Wannan duk littattafai nake baku ruwansu. Wani ya zo ya ɗauko littafin ya karanta ce ba haka ba ne.
Wato da bakinsa yake faɗa shi ya jarida.
Da bakinsa yake faɗa.
Ya koyu.
Jarida, ya ce jaridan ma kuma na Muhammad Rashid Rida shine ya karanta masa ilimin hadisi. Idan ya ga ya karanta hadisi, ya ce wannan hadisin da ifi ne, Albani sai ya ɗauki jaridan ya karanta. Abin mamaki, wanda ya ce allati asbahat nawatan tayyibatan, wanda wannan jaridan ita ce asalin tsiro. Ina wanda yake cewa wai gadon an kansalin ne? A'a, tsiron ilimin ma ya ce na hadisi, ya ce ita ce wanda lafafat anzar almuslimina li inayatin bi ahadithir rasul sallallahu alaihi wasallam, lil inayati afwan bi ahadithir rasul sallallahu alaihi wasallam. Sai ke cewa wai wannan jaridan ita mai da musulmi, wai yanzu shi kadai ya wakilci musulmi. Wannan jaridar ne ta mai da musulmi suka koma kula da hadisin manzon Allah, tunda shi dai jarida ne ta karantar da shi, to kowane musulmi na zamanin sa shi ma jaridan ne kenan. Sai yake cewa fa idza kana min al-haqqi an ya'tarafa ahlul fadli bil fadli dhawi al-fadli, fa ajidu nafsi bi hadhihi al-munasabati at-tayyibati masjala hadhihi al-kalima. Sai yake cewa wai idan har wajibi ne wanda Allah ya ba su ilimi ko ma'abota gaskiya wanda suke da falala su bayyana falalan da Allah ya musu. To.
To ni ma dole a nan na yi bayani, rubuta wannan kalma liyatla alaiha man balagatu, domin duk wanda ya san ni littafi na ta riske shi ya leka ya karanta ya gani. Fa innani bi falli azza wa jalla. Albani zai bayani a ina ka samu aqidanka, a ina ka samu ilimin hadisi. Albani sai ya ce da falalan Allah ne na farko kenan. A nan ne shi Albani, wato shi Allah ya komin shi kawai shi kadai ne Allah ya ware. Ba kai karatu ba a gaban malamai, ba su maka shaidan ilimin hadisi ba, kai ka naɗa kanka kuma ka zama da falalan Allah. Allahu akbar. Allah nan da in mun ce yana da falala a ƙaryata hadisin annabi, annabin an ce Allah masa falala kaza a ƙaryata. To amma barka da Albani bi ma'ana fi min al-ishda ila salafiyya awwalan, ya ce kun ga wannan aqidan da nake na salafiyancin ita kanta, wa ila tamyiz al-ahadith ad-da'ifa was sahiha saniyan. Idan ka ganni na zo na ce hadisi sahihi ne ko hadisi da ifi ne, ya'udul fadl awwal fi zalika ila sayyid rida. Jaridan nan in ji Albani, duk hadisin da ka ji na ce sahihi ne, duk hadisin da ka ji na ce da ifi ne, to koma wajen Muhammad Sa'id Rida wanda ya rubuta a jarida, na koya a jaridan shi. Albani fa da kansa yake cewa tsaban bai da malami wanda an rubuta shi ma fi littafi 10 wanda da za mu kawo mu kawo mu kawo mu kawo, amma saboda babu lokaci, amma za mu faɗa kuma za mu kawo ɗin in mutum ya ce babu, kuma littattafan da muke karantawa ma akwai su. Albani ya ɗauki dictionary na larabci ya ɗauka. Idan ya buɗe hadisi ya ga bai gane ba, sai ya koma dictionary, sai ya duba me wannan kalmar take nufi, sai ya zo ya rubuta a saman dictionary da aka dai fahimci hadisin. A larabci, larabci da yake da hadari, da aka samu kalma ɗaya yana ɗaukan ma'ana uku, kalma ɗaya yana ɗaukan ma'ana huɗu, kalma ɗaya yana iya ɗaukan ma'ana daban-daban daban-daban. Amma Albani idan ya ga kalman hadisi na annabi da wannan he zai duba dictionary, shi zai zaɓi ma'anan fassarar da yake so ya zo fassara hadisin annabi da shi. Ba malami ne karantar da shi ilimin hadisin ba, kamar yadda shi da kansa ya bayani. Yace ina muku bayani, bari in sake mai wannan kalmar larabcin. Fa innani bi fadlillahi azza wa jalla, ni da falalan Allah mai girma da ɗaukaka, bima ana fi min al-ittijahi ila salafiyya, min al-ittijahi ila salafiyya, abin da nake da shi na komawa na bar addinin mahaifina na sufanci na koma salafiyanci, inji Albani. Yace wa ila tamyiz al-ahadith ad-da'ifa, da kuma koma ina iya in gane wannan hadisi da ifi ne, wannan hadisi sahihi ne. Ya'udul fadlu al-awwalu fi dhalika, ya'udul fadlu al-awwalu fi dhalika ila sayyid rida. Wannan dai mai bugun jaridan nan, jaridan nan ita ne, ita ce, inji Albani. Yau kuma sai wasu suna cewa ai malamin sa wane ne ya masa kaza. La ilaha illallah. Ka mana wannan dalilin ga abin da yake faɗi da bakinsa.
Wato da bakinsa ya nuna cewa duk wanda zai ce yana da malami bai da malami.
Jaridan nan, jaridan nan gashi nan ya karanta.
Da bakinsa shi ya nuna malami, ya nuna inda ya koyi karatunsa.
Gashi nan ya faɗa da bakinsa, sai ke cewa an ɗariƙi a adadi majallatihil manar, majallan nan ta manar, wannan majallan ta manar, ya ce ku duk in kun gana ce hadisi sahihi ne ko da ifi ne, in da Albani fa ya ce ba maganan malami, wannan jaridan majallar manar ɗin nan ita ce silar komai. Ya ce idan na ce hadisi sahihi ne ko da ifi ne, ita ce makomana, in ji Albani. Kai abin mamaki sai ke cewa wajen waye ne? An ɗariki a adadi majallatihi almanar allati waqaftu alaiha fi awwal ishtigali bi talab ilmi. Wannan na duba littafin nan farkon koya na ilimi a kanta na koma, wanda tun daga nan na mai da kaina na koma ɗaki. Tun da Albani ya fara karanta ya fara gane da kawai sai ya koma ɗaki labirari, kawai sai ya koma zama, shi yake buɗe littafi ya karanta, ya ɗauko dictionary ya buɗe, amma ba malami ba ne karantar da shi. Kuma wannan abin da na faɗa, na faɗe shi ne saboda ilimi ne tabbatar da shi, babu zagi, babu cin mutunci, amma abin da ya tabbata a littafi kenan, da bakinsa da bakinsa. Wannan littafi dai kamar yadda na faɗa muku, Hayatul Albani wa Asaruhu wa Sana'ul Ulama alaihi na Muhammad Ibrahim Ash-Shaybani, shafi na 400 zuwa shafi na 401, Albani ya faɗi wannan, wanda bugun matba'an farko Maktabatu As-Saddawi su ne suka buga wannan littafin. Kada mu ja zare ta yi tsayi, amma ba dan kada mu ja zare ta yi tsayi ba, da za mu ci gaba da jero littattafai daban-daban daban-daban daban. Amma abin da yake a nan shine sai ‘yan uwa suka damu, to idan Albani ya koyi wannan, to ai ya rubuta littafi, wannan bai isa a ce mishi malamin hadisi ba. Sai na ce muku da Allah ku tsaya, kowane fanni yana da tsarinsa. A nan na karanto sharuɗan waye ɗalibin hadisi. Shi wannan da ya zo ɗalibin wayin da suka turo shi, ya zo ya gagara bambance menene shurut ɗalibul hadisi, ya gagara bambance menene ake ce mishi wato adabu ɗalibul hadis ko kuma shurut ɗalibul hadis da kuma abin da ake ce masa a ɗurku tahammulil hadis. In yi bayani wa mutane yau a taƙaice, da a samu Albani ya inganta yana da ijaza, yana da ijaza guda biyar, ba guda ɗaya ba, guda biyar, balle ɗayan da ma ake ta ƙaryarta wanda shi da kansa ya ce wannan kawai yana yin roba ne da ita, ba ta da wani amfani, in ji Albani. To amma wacce a ce ma yana da ijaza biyar daga malamai daban-daban, amma ya zama ba shi da malamin da ya karantar da shi hadisi, bai taɓa jin hadisi ga wani malami ba, kawai ijazan ne je ebo. To a wajen malaman hadisi bai cika ɗalibin hadisi ba, bai cika ɗalibin hadisi ba. Kuma sallama ma wanda zai ce wai an zo ijaza ko me. Kuma wannan abin da muke faɗi shine an kawo mana murya na shi wato Malam Sani Umar Musa Rijiyar Lemo, wanda ya ƙi ya duba wannan abin da muke karanta, littafi muke karantowa, amma ya zauna a gidan rediyo wanda aka mai tambaya, Allahu alamu, wanda dai in ka ji dai aka ji kaman tambaya ce wacce kaman an nufe ta ne, amma aka yi tambaya ya zo ya dinga bayani wai shi ba zai kawo yanda malamin Albani yake. Abun nan tsakani da Allah ba ni na fara faɗi ba. Muryan man Jafar mun sani kowa yana da shi. Sarki Zaki, ina nan a wajen ka kunna mana.
Eh, ko eh, inda ina da shi.
Da kansa yana cewa Albani ɗin nan fa da ƙoƙarinsa kawai shine juhud ne fardi, shi ya je ya nemo karatunsa, ya tsara wa abinsa, ya zama malamin da zunzurutun ƙoƙarin kansa, in ji Jafar. Tun a lokacin ba wanda ya masa martani sai ni, saboda ni ban kai ba. Amma ya duba abin da na faɗa gaskiya ne. Amma abin da nake faɗi shine shi wannan wanda aka turo, wanda har gashi yanzu ya gudu, shi wato Malam Kabiru da aka turo ya gudu. To shi in dai na ƙara masa lokaci, kowa ya sani cewa yau kwanakin da muka bayar ba ƙananun kwanaki ba ne muka bayar, mun ɗebi kwanaki ba su da iyaka, domin akalla kwanaki sun kai 30 tun ana cewa za a yi yau, a yi gobe, a yi jibi. Kaga wannan akwai abun mamaki. Abin da nake faɗi shine tunda manyan malamai kamar su Muhammad Sani Aliyu.
Ya haƙuri, in kana da wannan video na shi Malam Jafar za ya turo mana.
Eh, to ko karatunmu na gaba da mu saka. Muna da Muhammad Sani Aliyu, wanda ɗaya ne daga cikin manyan malamai, aboki ne ga Sheikh Jafar, wanda da ina kaddara shi, amma shi ma ya shiga cikin wannan karatun tun daga Saudi Arabia, yayi kucun kucun, yayi ta rubutu akan mu kawai dan mun karanta littafi, ya ce wannan yan bid'a ne. Ko to malam, ko da ba musulmi ba ne ni, ka ban amsa mana.
Jama'a, don Allah, wanda ke da Wannan video na shi Malam Jafar, kamar na taba samun haka na goge.
Yi magana wa Sani Tukur zai turo maka, ina binka zai turo maka.
Malam Sani Tukurin, kana da shi, in kana kan layi yanzu kai ka
To abin mamaki, yayi maganganu akan irin wannan wanda shi ma bai ba da amsa ba. Sannan ga nan wanda shi wannan Kabiru sun zo har nan Bauchi, shi Kabir Bashir sun zo har nan Bauchi, suka zo suka nemi gudumawa na shi wannan malam wato Idris Dutsen Tanshi. Shi Idris Dutsen Tanshin nan ya gama badan-badamin sa kan mimbari, bai kawo amsa ba. Har Bauchi suka zo suka nemi gudumawarsa, ga topic din da ake tuta kan Albani, ya kamata ya ci wani abu, shi ma abin da ya can bai ƙara komai ba, hasali ma jeji ya ƙara yi. Wanda mun ce tun da shi gashi a nan yana wannan shafi din, shi Idris Abdulaziz yana wannan shafi, o afwan, Idris Dutsen Tanshi na wannan shafi. To Idris Dutsen Tanshi tun da ya wannan shafin, ya zo shi, mun ba shi dama ya zo ya kare abin da ya ce. Mun ba shi dama ya zo ya kare tun da ya ce akwai shi ya gani. Sannan kuma wannan kawai kin sunna ne kawai, daga na ce ga abin da na ga littafi ka ce kin sunna. Yaushe Albani ya zama sunna balle kin sa ma ya zama sunna? Ba kuma maganan ki, nace masa Sheikh Albani, Sheikh Albani nake ce mishi, Sheikh Albani, Sheikh Nasiruddin Albani, amma har ya zama kin sunna. Amma abin da muke so mu ci gaba shine wannan, Sarki Zaki, a sharaɗin da na baka tun farko cewa idan mun zo mun ci gaba da karatu ba wani wanda za mu saurara. Maganar da kace Rasulun Aminun ta ita tana roƙon a ci gaba da muƙabala, shi ma na faɗa tun farko na ce in mun ci gaba da karatu babu wanda za mu saurara. Amma tun da ka ce ya ce uzuri ne, ni na ƙara masa sati ɗaya shi Kabir ɗin. Na ƙara masa shi Kabir Bashir ɗin, na ƙara masa sati ɗaya. Daga yau zuwa wata juma'a na ba shi dama. Tunda dama shi ya zo ya nema dama, na ba sa dama, to daga yau na ba shi dama ta ƙarshe. Idan ba zai iya ba, Sarki Zaki, shi ga wannan wanda ya ɓaɓatu ɗin, shi Idris Abdulaziz.
Tunda ya shigo ya ce zai tabbatar min da malaman mu ma rubabbu ne, fanko ne, bai ɗauke su akan komai ba. To masha Allahu sosai, tunda haka ya faɗa, to ni na ba shi dama ya zo shi nan ya tattauna, na ba shi dama ya zo ya kare, na ba shi dama in ya zo da gaskiya wallahi zan ɗauka. Amma idan bai zo ba, maganan nan na ijaza da ake ta magana da maganganun da shi wannan Malam Umar Musa, a Malam Sani Umar Musa Rijiyar Lemo yayi, wanda yayi magana a gidan rediyo da cewa ɗan bid'a ne, ɗan kaza ɗan kaza ne a cikin garin Kano, kuma ba a samo ɗaya daga cikin malaman da suka yi taɓa batu akai ba. To za mu zo, za mu dawo shafin nan, za mu raddance shi, za mu danna muryarsa, mu danna maganganun da ya faɗa, mu nuna wajen da yake baraka ne a wajen, kuma za mu zo mu raddance shi. Wannan shine abin da muka faɗa, tun da shi ma bai ji kunyan magana akan mu ba, kuma ba tare da ya mana adalci ba, domin a matsayin su na wanda muke kallon koda ne mutum ya girme ka a shekaru, gemunsa ya fara fari, to ya kamata a ce idan ya zo zai magana ya duba cewa abin da kake nan, ya ji tsoron Allah, ya faɗi abin da yake daidai, abin da yake ba daidai ba kuma ya bar shi, ya nuna maka in kuskure ne ka ɗauka, in baka ɗauka ba kowa ya sani ya maka nasiha. Amma mutum kawai yankun tattauna da ɗalibinsa, ɗalibinsa bai ka abin da ake buƙata ba, shi ma ya ji tsoron Allah. Wannan mu ba fahimtar mu ba ne ka ce wai malami na kowane hali malami nake na kare shi. Wannan shine babban abin da ya fara kawo bata. To kafin mu je gaba, Sarki Zaki, shi in an ce mutum ɗalibin hadisi, ɗalibin hadisi
Ga murya an turo mana na Malam Jafar.
To a sa mana Malam Jafar mu ji, ni ne na fara faɗi ko shine in ji, ko kwal Albani ma ya faɗa balle shi.
Wato siffar sallar Annabi sallallahu alaihi wa sallam tun daga min at-takbir ila at-taslim ka annaka taraha. Wato siffar sallar Annabi sallallahu alaihi wa sallam tun daga kabbara har ya zuwa sallama kamar kana ganin ta da ido. Da can mun karanta wannan littafi a farko farkon buɗe wannan masallaci, to amma kuma saboda yanayin masu halartar darasin yanzu kila ba su ne waɗancan ba, muka ga buƙata na tilasta mu da mu sake maimaita shi, don saboda a cikin rukunan musulunci bayan kalmar shahada sallah ita ce mafi girman
Anya shi ke kuwa.
Kuma ita ce mafi girman abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya koyar da mutane a aikace, ba a baki ba kadai. To da haka sau da dama za ga al'ummar musulmi maza da mata suna kurakurai da dama a cikin sallar su. Wannan ta samu ga buƙata ta kama na mataki mai ta wannan littafi. Sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wa sallam min at-takbir ila at-taslim ka annaka taraha. Mawallafin wannan littafi shine Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Da can mun taɓa yin magana a kansa a lokacin da za mu karanta littafin Ahkamul Jana'iz. Wannan baya hana a yau tunda kuma za mu sake maimaita littafinsa ko mu sake yin magana a kansa. Magana a kansa na karkasa ta kamar haka. Kashin farko, ƙasar haihuwarsa. Kasar haihuwar Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ita ce ƙasar Albania, wanda tana cikin jerin ƙasashen kudu maso gabas na Turai. Tana tsakanin ƙasar Greek da ƙasar Yugoslavia. Kasar Albania karamar kasa ce, kuma kasa ce mai yawan duwatsu, kasa ce mai yawan koguna da fadamu a cikinta, ga kuma daji mai yawan gaske. Wannan ta sa ƙasar take da jari mai girman gaske ta fuskar katako. Kapital ɗin ƙasar shine garin Tirana. Adadin mutanen ƙasar miliyan 2 ne kacal, kuma 88 cikin 100 ɗinsu duk musulmi ne. Kashi 20 ne ragowa suka zanto Kirista da kuma waɗansu arna da kuma Yahudu. Ɗarikun Kirista guda biyu ne suka fi yawa a ƙasar, Catholic da kuma wannan Laraba suna kiranta Orthodox. Ban san sunanta ba kenan da Turanci.
Muryan ga Malam Sani Tukur, ka shiyo shi Malam Jafar ne wannan.
Kasar tana da kabilu masu yawan gaske duk da cewa adadin mutanen ba su da yawa.
Muryan shi ne.
Daga cikin kabilu akwai Turkawa,
Oh, shi ne. Okay.
Shi ne.
Okay.
akwai Sabiyawa, Akwai yaren Rumawa, akwai yaren mutanen Bulgaria da yaren Girkawa, sannan kuma akwai Yahudawa, duk da cewa adadin su kaɗan ne. Wannan ƙasa ta Albania ta fara shinshinan ƙanshin musulunci tun a shekara ta 789 bayan hijira. 789. A lokacin ɗaya daga cikin sarakunan daular musulunci ta Usmaniya, Murad, Sultanu Murad al-Awwal, wanda shine mutum na farko da ya fara tunanin kai farmaki da yada musulunci a wannan yanki na ƙasar Albania a yau. Mutanen Albania sun yarda da Matsayin wani
Assalamu alaikum, sarki zaki.
Na'am Sheikh.
A ɗan ƙara gaba mana, ko da minti 1 ne.
Sun yarda da Kaskantar da kansu gare ta.
Kar mu a ɗan ƙara gaba.
Ba, amma sun yarda da daular Usmaniya. Shafi na nawa, juz'i na nawa, ya ce ga abin da suka ce, sannan kuma ya ce to kuma ga ansa ta game da abin da suka ce. Raye su zuwa ga abin da Allah yake da manzon Allah yake, wanda ga ɗabi'a dole ka yi faɗa kenan da soyayya yanzu zukatan mutane. A sakamakon haka wannan zai gadar ma kiyayya su, to dole ka jure. Daidai lokacin da yake neman ilimi, daidai lokacin kuma ya rinka sa lokaci yana karantarwa. Daga cikin shahararrun littattafan daga farkon sa har ƙarshen su.
Shai, haka yayi?
Eh, ban san.
Ar-Rawdatun Nadiyya, littafi ne na fiqh na Sadiq Hassan Khan, wani babban malami a Pakistan. Akwai Minhajul
A ɗan yi baya kaɗan, ina ji. Ɗan yi baya kaɗan.
Akwai Usulul Fiqh na Abdul Wahhab Sallab. Akwai Mustalah Tarikh ya yi Birnin Damascus ta kasan Syria.
Ɗan yi baya. In ba dace ba sai mu ci gaba da karatu.
Sheikh Nasiruddin Albani yana yaro ƙarami, bai fi shekaru 9 zuwa 10 ba, ko wani abu makamancin haka. Da ya zo Syria sai ya sa ɗansa Muhammad Nasiruddin Albani a makaranta ta firamare.
Yawa, a bashi. Eh, a bashi, yawa.
Makarantar da ake kira Madrasatul Isaf Al-Khairiyya, tana birnin Damascus. Da ya kammala karatun firamare sai ga baya da burin ya sa shi ci gaba da karatu na sakandare, saboda lalacewa da gurɓacewar ilimi na addini da kuma tasirantuwa da rayuwar Siriya ta yi da ƙasashen Turai. Shi kuma mahaifinsa baya so a canja ɗansa daga kan tarbiyyar addini. Da haka ya ƙi sa shi gaba, sai ya zo ya tsara masa timetable a gida, shi ya karantar da shi da kansa. Ya sa masa darussa akan abin da ya shafi karatun Qur'ani da tajwidinsa, ilimin sarfu, ilimin nahawu, ilimin fiqhu na mazhabar Hanafiya, dan babansa yana bin mazhabar Hanafiya ne. Baya ga nan, Nasiruddin Albani ya yi karatu a wajen waɗansu daga cikin abokanan mahaifinsa, kamar Sheikh Sa'id al-Burhani, wanda a wurin Nasiruddin Albani ya koyi galibin ilimin harshen Larabci, musamman balaga da sauransu. Daga nan gurin kuma ya fuskanci ilimin hadisi, har ya samu shaida daga babban malamin nan na garin Halab mai suna Arabib Tabbakh, babban malamin tarihi ne a zamaninsa. Daga nan gurin Sheikh Nasiruddin Albani ya ci gaba da karatunsa. Farkon lokacin da yana saurayi ya fi damuwa da littattafai na adab, musamman labarin yaƙe-yaƙe irin na su Antara ibn Shaddad da su Saifuddin, wato Saif ibn Ziyazan, da sauran dai littattafai wanda suke kunshe da labarin yaƙe-yaƙe. Wannan shi ya fi damuwa da shi a samartakarsa. Sannan ya zo ya zama ƙwararre wajen karatun Nobel na Larabci, musamman yana sha'awar isoshi irin na labarin 'yan sanda. Sannan daga baya ya rinka jin kansa yana karkata zuwa ga son karanta tarihi.
Okay.
Wata rana ya zo wurin wani kantin da ake sayar da littattafai, sai ya samu wata mujalla ta Larabci mai suna Mujallatul Manar, wadda Muhammad Rashid Rida a ƙasar Misra yake rubutawa. Sai ya ga Muhammad Rashid Rida a wannan lokaci a cikin wani article da ya rubuta cikin wannan mujalla yana magana a kan littafin Ihya Ulumuddin na Imam Al-Ghazali, tare da takharij ɗin da aka wa a hadisinsa, hadisan da ke cikin wanda Zainuddin Al-Iraqi yayi, wanda Zainuddin Al-Iraqi ya ɗauki littafin Ghazali ya bi dukkan hadisan da ya kawo tun daga farko har ƙarshe, ya bayyana matsayin kowane hadisi.
Sahihi ya ce sahihi, da'ifi ya ce da'ifi, mawdu'i ya ce mawdu'i, da hujja ba da ka ba. To sai Nasiruddin Albani ya ga yadda Rashid Rida yake koda wannan littafin, sai abin ya bashi mamaki. Ya ga waɗansu hadisai da ya shaji ana ta faɗa ana karantawa, amma an ce mawdu'i ne, wannan a ce ƙarya ne, wannan a ce bai tabbata ba. Yace shine tarihin farko a rayuwarsa da ya taɓa ganin an kalubalanci hadisi wanda yake mai rauni a ce mai rauni ne. Wannan ta sa abin ya ja hankalinsa. Ya yi ƙoƙarin bin wannan mujallar yau da gobe don ya ga ci gaban wannan article ɗin da aka rubuta. Daga ƙarshe ya nemi shi wannan littafin na takharijin da aka yi wa Ihya Ulumuddin wanda Zainuddin Iraqi yayi. Ƙarshe sai ga farashin littafin ba zai iya sayan sa ba, sai ya hayarsa, haya na littafin yayi, ya je samu mai littafin ya ce a bashi haya.
Haya.
Tsawon adadin kwanaki kaza ko wata kaza bisa ga kuɗi kaza, in ya gama karanta ya dawo da shi. Da ya karɓa sai ya je gaba ɗaya ya rubuce shi da hannun shi, ba photostat ba, rubuce shi gaba ɗaya da hannunsa. Yace rubutun nan da yayi shine tsoma kafarsa ta farko cikin ilimin hadisi. Ubangiji ya ji ya sanya masa albarka cikin lokacinsa da kuma bincikensa na ilimi. Wani marubuci mai suna Muhammad al-Majzub, wanda tsohon laktara ne a jami'ar musulunci ta Madina, ya yi littafi mai suna Ulama wa Mufakkirun Arab, wato
Yana ta bayani dai a hankali.
Muna samun karatu ciki maganganunka
gawurtattun malamai, kuma
Eh, ai shine ce yana
muna samu.
intellectual da na sani a rayuwata, a ciki ya zano Sheikh Nasiruddin Albani.
abin da muka faɗan dai su ɗin ne dai yazo yake faɗi, yana ta bayani a hankali.
To yayi bayanin cewa da Nasiruddin Albani ya bani labarin wannan littafin da ya kwafa da hannu, dan ganin kwakwaf sai da nace ya nuna min shi. Har yau yana nan cikin library ɗinsa.
Kai wannan magana ya kufa.
Yace na je na gan shi katon littafi
Du da mu zo ne da kansa dai ce bai da malami.
mujalladi manya-manya guda uku manya-manya,
Shine da ƙoƙari da kansa kawai ya zama malami. Kuma ai a baya ma ya faɗa.
kowane ɗaya daga cikin yana da shafi, wato idan ka haɗa suka gaba ɗaya shafin ya fi shafi 12,000. Wani wurin ka ga rubutu da jan biro, wani wurin da bakin biro, saboda ana fama da talauci, karatu sai da wahala dama, kuɗin biron ba babu sosai, wani wurin da jan biro, wani haka ne. Sannan Albani ya ce duk lokacin da aka zo kan hadisi aka inganta shi, idan na gaban san ma'anar shi ba sai in koma da tafan da suke magana akan sharhin mufradatul hadis, kamar su garibul hadis, an nihaya fi garibul hadis na Ibn Asir, in bi ɗaiɗaikun kalmomi in ga fassarar su a larabci, sannan in koma sharhin hadisin cikin littattafan da suka yi sharhin sa.
Mu saurari nan.
Wato dai galibin ilimin sa juhud ne shakhsi, wato da kansa kawai sa yayi karatu ƙarfi da yaji.
Oh.
Bayan ya samu cikakken karatun harshen larabcin da zai iya karanta kalmomin ya fa'idanta.
Tsaya mana, ya gama magana.
Wannan shine inda ya fara tsoma kafarsa.
Kaji jawabinsa. Sarki,
Malam Jafar ya nuna cewa kamar jarida ya karanta, kuma Albani kan kansa ya nuna cewa da ƙarfi da yaji ya yi karatu, bai da malami, in ji Malam Jafar.
a littafinsa ne. Laifin maganan fa kawai da ke ba Malam Jafar ba ne ya karanta. Amma yau ga abokin Malam Jafar yana cin amanan Malam Jafar, ya shiga gidan rediyo saboda ya ga ni ne na faɗi wannan maganan. Ya karyata.
Shai ya kuri minti ɗaya, minti ɗaya,
Kawo wanka ga ruwa.
minti ɗaya.
Wato da ke ina so mu takaita, lokaci ya ja, da mu dawo wani sati.
A a eh, ya haƙuri shai, wannan magana ina so mu sake, ina so mu sake repeat wannan magana.
Eh, za mu dawo wani sati. To kafin ka fara repeat, muna saurara.
Eh,
Abin da nake ƙara faɗi shine ƴan uwa su fahimta.
na'am.
A kaddari da ya je shi ya zauna a labirari ya ta rubutu shi kaɗansa ya koyi karatun. Amma kaddari ya iya. A wajen malaman hadisi shi ba za kira shi ɗalibin hadisi ba. Saka wannan magana da na faɗa ba na faɗa ba ne don son zuciya ko don zalunci ko don shi ne. A haka yake a dokan fannin ilimin hadisi.
Na ƙoƙarin mayar da ƙasar ta zanto mai bin tafarki na ba ruwanta da addini. Wannan ta sa mahaifin Sheikh Nasiruddin Albani ya kwashe iyalansa kararrab daga Albania ya yi hijira zuwa birnin Dimashqa ta ƙasar Syria.
Kaɗan yi gaba, kaɗan yi gaba kaɗan.
A wannan lokaci Sheikh Nasiruddin Albani yana yaro ƙarami, bai fi shekaru 9 zuwa 10 ba ko wani abu makamancin haka. Kwashe haya tsawon adadin kwanaki kaza ko wata kaza bisa ga kuɗi kaza, in ya gama karanta ya dawo da shi.
Na'am.
Da ya karɓa sai ya je gaba ɗaya ya rubuce shi da hannu. Ba photostat ba.
Rubuce shi gaba ɗaya da hannunsa. Yace rubutun nan da yayi shine tsoma kafarsa ta farko cikin ilimin hadisi. Ubangiji ya sanya masa albarka cikin lokacinsa da kuma bincikensa na ilimi. Wani marubuci mai suna Muhammad al-Majzub, wanda tsohon laktara ne a jami'ar musulunci ta Madina, ya yi littafi mai suna Ulama wa Mufakkirun Aratuhum, wato gawurtattun malamai da kuma intellectual da na san su a rayuwata. A ciki ya zano Sheikh Nasiruddin Albani. To yayi bayanin cewa da Nasiruddin Albani ya bani labarin wannan littafin da ya kwafa da hannu, dan ganin kwakwaf sai da nace ya nuna min shi. Har yau yana nan cikin library dinsa. Yace na je na gan shi, katon littafi shim juz'i mujalladi manya-manya guda uku manya-manya, kowane ɗaya daga cikinsu yana da shafi, wato idan ka haɗa suka gaba ɗaya shafin ya fi shafi 12,000. Wani wurin ka ga rubutu da jan biro, wani wurin da bakin biro, saboda ana fama da talauci, karatu sai da wahala dama, kuɗin biron ba babu sosai, wani wurin da jan biro, wani haka ne. Sannan Albani ya ce duk lokacin da aka zo kan hadisi aka inganta shi, idan na gaban san ma'anar shi ba sai in koma littattafan da suke magana akan sharhin mufradatul hadis, kamar su garibul hadis, an nihaya fi garibul hadis na Ibn Asir, in bi ɗaiɗaikun kalmomi in ga fassarar su a larabci, sannan in koma sharhin hadisin cikin littattafan da suka yi sharhin sa. Wato dai galibin ilimin sa juhud ne shakhsi, wato da kansa kawai sa yayi karatu ƙarfi da yaji, bayan ya samu cikakken jarin harshen larabcin da zai iya karanta kalmomin ya fa'idanta. Wannan shine inda ya fara
Sarki, ka ji abin da ya faɗa ai?
Daga baya
Ka ji abin da ya faɗa da kansa?
Ya ga cewa labirari din mahaifinsa ba za ta gamsar da shi ba wajen bincike na ilimin hadisi, tunda galibin abin da ke cikin labirari din mahaifinsa
Jama'a, gaskiya ga magana ta fito, mun ja baki Malam Jafar, amma ku na yi muku alkawari in Allah ya kai mu gobe zan buga muku wannan audio, yana da yawa, ina ga zai kai kaman awa 1 ko minti 30, ba sani ba dai. Zan buga muku duka insha Allah full version.
Sai dai ka yanke musu wajen tarihin. Ai nan gaba littafi dai fara karantawa. Ka yanke musu wajen tarihin saboda shi da kansa ya faɗa, duk da kuma a tarihansan da yawa akwai abin da shi ma Man Jafar yana kawo shi ne kawai wanda ba littafi ke karantowa ba, amma gashi dai yanzu mun karanta wa mutane sun ji abin da yake akwai insha Allah.
Masha Allah.
To abin mamaki, Sarki Zaki, a wajen malaman hadisi, su malaman hadisi idan an ce wannan ɗalibin hadisi ne, to dole wannan ɗalibin hadisin akalla na farko a sharuɗa na ma'rifatu adabi ɗalibin hadis. Kullum muna gaya mutane ga nan Tadribin Rawi. Wannan Tadribin Rawi sharhi ne na Taqribun Nawawi, al-Imam an-Nawawi Taqrib nasa, to sharhinta. To wannan littafi ya kawo sharuɗa wanda dukkanin malaman hadisi a haka suka tafi. Na farko yake cewa ma'rifatu adabi ɗalibin hadis, ya ake a san ladabin waye ɗalibin hadisi. Na farko bayan yayi magana yake cewa yajibu alaihi at-tasyihun niyya, na farko ya zama mai kyakkyawan niyya, na biyu da ikhlasi wa Allah, sannan kuma ya zama ba yana idan duniya ba ne, ya roki Allah tawfiki da tasdidi, sannan kuma na biyar ya zama mai kyakkyawan halaye, duk hadisin da zai kwatanta. Sannan na shida ya zama mutum mai ƙoƙari, kullum lokacin sai yana amfananta. To wanda yake mafi girma, farkon abin da zai fara yi farko shine wa yabda bis sama'i min arjahi shuyukhi baladihi isnadan wa ilman wa shuratan wa dinan. Farkon abin da mutum zai fara yi a ce mishi ɗalibin hadisi, farko sai ya je wajen malaman garin sa kaf wanda suka fi mafi girman malamin garin, ya zamo ka je gabansa, ka je ilimin hadisi, ka ɗau hadisi a gabansa, wanda malamin nan an yadda cewa malamin hadisi ne kuma yana da addini. Wa ghairahu, in ka gama da malamin ka koma wajen wani malamin na garin ka yi karatun a wajen shi. Fa idza faraga min muhimmatihim, in ka gama da manya manyan manyan littattafan da suke karantarwa ko kuma manya manyan ruwayoyin su, falyarhal ala adatil huffaz al mubarridin. Daga nan kuma sai ka ƙara gaba ka je wajen manya manyan huffaz na hadisi wanda aka san su. To Albani a ina yayi wa'innan? Duk babu. Wanda suna nan da yawa sharuɗan ɗalibin hadisi. Na ce bai cika sharuɗin ɗalibin hadisi ba. Kalmar wani ya zo ce ai yana da malami da ya mai ijaza, to malamin da ya masa ijaza wannan sunan shi durku tahammulul hadis. Abin da ya ban mamaki, Mutumin da ya zo yana fankama, yana cewa ni kaza ne a hadisi, ga kwali kaza, an mun shaida kaza, amma bai iya bambance ɗuruku tahammulul hadisi ba da kuma adabu ɗalibul hadisi, wanda suna daga cikin mabadi'u na ilimi. Amma wai mutumin da yake cewa ni ne nake da kaza, shi yasa Allah bai son girman kai da alfahari. Inna Allah la yuhibbul farihin, la tafrah. Mutum mai alfahari wannan ne kaza na an zo ka yi magana ka nuna abu, ka zo ka nuna kanka, sannan gashi ka zo ka gagara bambance adabu ɗalibul hadisi da ɗuruku tahammulul hadis. Ijaza hanya ne na koyon ilimi, amma ba shi ne yake nuna cewa kai ɗalibin hadisi ba ne ba. Ko kana da ijaza kai baka cika ɗalibin hadisi ba, sai ka cika wa'innan sharuɗa na kasancewar ɗalibin hadisi. To shi bai cika wannan sharuɗa ba, sai aka kuma an ce mishi ɗalibin hadisi ma an yi zalunci, an yi ƙarya. Balle a ce mishi almuhaddis, balle a ce mishi alhafiz, balle a ce mishi alhakim, balle a ce mishi amirul mu'minin fannin hadisi. Saka muna gaya wa mutane su sani cewa lallai zalunci ne kiran Albani akan Imam Bukhari, akan Imam Muslim, akan Imam Abu Dawud, akan Imam waye, dukkaninsu, domin shi bai kai bai cikin ɗaliban hadisi balle shiga cikin fannin malaman hadisi. Wannan kuma a ƙarshe abin da nake faɗi shine mun ba da wannan karatu kuma mun ba da lokaci, insha Allah zuwa wani sati, mun ba da sati ɗaya, idan ya zo to da mu ba shi dama, in kuma ba su zo ba wani malaman su Sarki Zaki ka nemo wanda diga shi yana nan shafin amma yana magana a bayan bake fage, ya ce zai zo ya nuna mana kaza da kaza, to za mu gani in cika baki ne shi ma ba zai zo zuwa wani satin. Sarki Zaki ka nemo mana shi tunda yayi maganganu ga abin da ya faɗa, za mu turo maka ka je su. Allah ya tsare mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Na'am.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, gaskiya karatun yau da ban so ɗauki kira ba, abin da ya sa saboda muna jiran mu ga za a yi batun muƙabala, amma kan haka ku yi haƙuri, za mu buɗe layi, ba za mu iya kira da yawa ba, za mu buɗe layi gwargwado kiran da ya kamata mu ɗauki insha Allah.
Barin kunna.
Jama'a da ke sauraron mu, ga namban mu da ke muka saka da kowa ya sani, za a iya a kira, amma for just limit bai da ba za mu iya kira da yawa ba, ku yi haƙuri. Kuma ku yi haƙuri, kowa zai kira mu yi ƙoƙari mu tsaya kan topic. Duk masu kira ku yi haƙuri mu tsaya kan topic. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am kola, ya sunanka, daga na ke kira?
Sunana Usman Yunus daga nan Sudan.
Malam Usman Yunus daga Sudan. To kana tare da Sheikh Man Nasir, Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa kan wannan layi.
So abin da nake faɗi, Sarki Zaki.
Na'am.
Malam Ado Musa ina jin bai saurari audio din da kyau ba. Saboda ni ina da audio din complete, akwai inda Sheikh Jafar yake faɗin ga malamin Albani. So kuma daga zaka ji idan inda ya faɗi cewa ya galibin karatun Albani da littafi yayi, ba wai cewa ya duka karatun shi ba wai bai da malami ba. Cewa ya duk galibin karatun shi da littafi ba cewa kuma ni yanzu zan iya tura maka audio din, zaka ji inda shi Sheikh Jafar din yake faɗin ya yi karatu a wajen malamin shi Muhammad Ragib Ad-Dabbagh, akwai inda ya faɗi haka.
Eh, ana batun hadisi ne. Na'am.
So ina ba da shawara shine a kunna full audio din, ko da kamar na ji ka faɗi gobe cewa za a kunna full audio din. Ina ba da shawara ka kunna full audio din don mutane su saurara.
Insha Allah. Na'am. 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 To, masha Allah, mun gode maka, Allah saka da alkhairi.
To shikenan, na gode.
To, assalamu alaikum warahmatullahi.
To na gode.
Ya dan tsaya da Allah, ya dan tsaya, ya dan tsaya.
Okay, kola, kola, tsaya tsaya. To ya sauka. Bismillah Sheikh. Kame in bari next caller.
To abin da nake so in tambaye shi yanzu, yana so ya ce malam yayi tanakudi kenan.
To.
Yaya za a yi yanzu muka danna muryarsa? Ai ba mu buƙatar mu ji wancan.
Eh.
In dai malam yayi tanakudi ya faɗi magana biyu, to wanne za mu ɗauka yanzu? Za mu ɗauki wannan da kowa ya ji muryarsa ne? Amana a bidiyon malam yayi magana kala biyu, bai sani ba kenan ya faɗa, ko kuma menene? Abin da muke tambaya, ko da a ce an samu ya faɗi wancan, balle ma ba yanda ya kawo haka, abin da muka saurara ya faɗa, ya yi magana ne yake cewa a ya yi karatu a wajen wane, kuma mun saka shi in details kowa ya ji.
Na'am.
Idan dai yana da wajen da dai aka yi karatun sai ya kawo, in dai ilimin hadisi ne, Albani bai da wani malamin da ya karanta ilimin hadisi a wajen shi. Allah taimake mu.
Na'am. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola.
Ustaz Haruna, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, sarki zaki, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, barka ka dai Ustaz Haruna. To, kana tare da Malam Nasir.
Allah ya saka da alkhairi, ina gaida babban malamin mu Nasiru Sunna.
Masha Allah, yana tare da kai na jin ka.
Allahumma ja'alna minhum.
Ba da haka nan masu cewa shi wato Jaba Kano wai ya faɗi wani bayani saɓanin wannan da an kasa kenan, to yanzu su ya kamata su gaya mana to cikin maganganun da shi Jafar ya yi wani ya kamata mu ɗauka, ai maganganun shi ne duka. Duka maganganun da wanga da an kasa da wanda suka casuwa da duk maganar Jafar ce kenan. Nan Jafar ya shirga ƙarya ko ya zama makaryaci ko?
Ah, to, kan mu bar kalamun mu yayi zafi. Ya haƙuri.
A to magana ta zan biyu kenan, dole Jafar sai ya yi ƙarya, ba wai ni na faɗa ba, shi na faɗa shi Jafar, tunda an ce magana ta yi ta zan biyu.
Balle ma babu ma maganar.
Ya yi nan ya faɗi wannan kuma can an ce ya faɗi wannan, kenan dole sai ya yi ƙarya cikin maganar nan biyu.
An ce an ce an ce mu jira mu jira mu gani.
Sai guda ta zan gaskiya, guda ta zan ƙarya.
Ai Malam Nasir kan kansa wai bai faɗa ba. Yasa mu jira mu gani, yasa kan mu dai conclude zuwa ƙarshe. Ya haƙuri.
A taƙaice dai ina jinjina da shi sai di Malam Nasir, Allah ya bashi lafiya, Allah ya sa mu ilimin shi albarka, Allah ya bashi tsawon rayuwa.
Amin. Amin.
Allahumma amin.
Muna godiya, mun ji daɗi, Allah ya ƙara mu ilimin shi albarka.
Amin, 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 amin. Allah saka maka.
Ya yi mana maganin waɗannan hawarijawa makiya addinin Allah.
Allah to Allah saka maka da alkhairi.
Godiya sosai, Allah ya ƙara kunyata su.
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sarki zaki.
Na'am kola, kuriya sunan ka daga nake kira?
Halidu ne daga Libya.
Malam Halidu daga Libya, ya kuri daga muryanka ya so a jika da kyau.
A to ina yi ma fata alkhairi sarki zaki, ina gaida ka.
Muna amsawa.
Ina gaida Shak Nasar.
To muna gaisawa, muna gaisuwa.
Sak na jinka.
Eh, ina yi mishi fata alkhairi.
Yana jinka, yana amsawa.
Muna yi mishi addu'a Allah ya ƙara ilimi mai albarka.
Amin, amin.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Allah ya ƙara taimaka, Allah ya tsare su daga makiya.
Amin ya rabbi.
Eh, kuma sarki zaki Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin summa amin.
Eh, mun gode, mun kira ne mu yi godiya, Allah ya saka muku da alkhairi.
All right, okay, mun gode, mun gode, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi. Ina zuwa. Kuma akwai haƙuri, na zuwa. Mun samu wani mushkila, akwai haƙuri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a kowa ke kira in kana jin program wani wuri ba ma
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
eh haƙuri, inda kake jin program ɗin nan kashe wurin sheku ka saurare mu da kyau, ya haƙuri.
Sarki zaki, barka da warhaka.
Barka ka dai kola, ya sunan ka daga nake kira?
Sunana Usman daga Libya, muna lafiya.
Ma lafiya kalau Malam Usman daga Libya, kana tare da Sheikh Malam Nasir Sheikh Ado Musa kan wannan layi.
Ina gaisuwa da jagora Malam Nasir Ado Musa.
Masha Allah, yana jin ka, yana sauraron ka.
Mun gode. Insha Allah.
Ina gaida ka sarki zaki, kuma ina muku fata alkhairi.
Godiya nake, Allah saka da alkhairi.
Allah Ubangiji kuma ya ci gaba da taimaka, Allah kuma ya taimaki malumanmu.
Amin, amin, amin ya rabbi.
To dama gaisuwa ce, na gode, na bar.
A a a a.
To mun gode.
Jama'a ku bari masu tambaya su shigo. Kira yayi yawa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am kola, sunan ka daga nake kira?
Ina ma sarki zaki fata alkhairi.
Barka ka dai. Ya sunan ka daga nake kira?
Sunana Muhammad daga nan Saudiya.
Malam Muhammad daga Saudiya. To bismillah Malam Muhammad, ya ku da ka daga muryarka kaɗan, ba ma jin ka da kyau.
To yanzu ana ji sarki?
Yanzu ana ji, masha Allah.
Ana ji na yanzu sarki?
Eh, ana jin ka, muna jin ka.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Ina
Salamu alaikum Malam Muhammad.
Yawwa, abin da nake cewa sarki.
Na'am.
A game da wannan topic din da ake ta yi.
Eh.
Ni abin da nake gani shine topic din, ina ce rudanin da shi Albani ya shigar a ilimin hadisi ake tattaunawa, ko ana tattauna malamin shi, lalle dole sai an san malamin Albani ne.
Eh, ina zuwa a kan rudani da Malam Albani ya shigar da ita a cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ake tattaunawa, amma a zaman muƙabala ya zo ya sake wasu ababen da ya kamata a ɗanyi zantutukansa. Ai tunda ma shi Malam Nasir ya fara ce mana wai introduction yake yi kamun ya shiga cikin wannan hadisan. Shi yasa wannan introduction ne ina gani bai gama ba aka yi zaman wannan muƙabala. To shi ne ya ci gaba da karatunsa da inda shi ya tsaya.
Na fahimta malam sarki.
Ah, masha Allah.
Ni abin da nake gani abin matsalar mai sauƙi ne.
Na'am.
Mu kama shi topic ɗin da yake shine main topic, kada mu zo mu kama abin da shi reshe ne, kuma ya zo ya haifar mana da saɓani da rudani mu kanmu. Maimakon a warware rudanin da in akwai shi ma Albani ya kawo,
Assalamu alaikum.
Na'am.
maimakon mu fahimci wannan mu iya warware shi, sai mu dawo mu sama ma kanmu rudani, mu kanmu mu shiga rudani. Kaga wanda ba shi ba ne abin da ake buƙata.
To masha Allah.
Ina ganin matsalar mai sauƙi ne da sarki.
Assalamu alaikum.
To ya haƙuri, malam na magana da kai.
An buga wani audio na Malam Jafar yanzu.
A ji maganan malam. Bismillah shek.
Na jika malam.
Eh, abin da yasa topic da muke kai, wannan abin da muke tattauna shi ma topic ne, ba wai a wajen topic ba ne.
Eh. Okay.
Domin bayan da za a yi mu zo kawai mu fara magana akan
Okay.
In ji malam wai abin da yake tattaunawa yana cikin topic.
Albani,
Yana cikin kamin ya fara magana in ya zai ce a Albani bi ma'ana ba wani akwai za a samu wanda bai san shi ba.
domin bayan da za a yi mu fara magana akan Albani kawai ba a san waye ba.
Bai samu wa ya san wa ake maganansa.
Na'am.
Washe sa ya fara tun farko introduction wane ne shi Sheikh Nasiruddin Albani
Ba mu bayani akan su ba.
Eh.
kamun a zo a ɗira akan zantuttukan. Wala Allah in kai ka san shi za a samu wanda bai san shi ba.
Yawa, to ni abin da nake Yawa, ni abin da nake ƙoƙarin nunawa shine a nan sarki.
Na'am, muna jinka.
Idan akwai
Assalamu alaikum.
ka'ida da ake cewa idza ta'arada al-ahammu bil muhimmu fa taqdimu bil ahamm. Da wani abu ne mafi mahimmanci ya zo ga kuma mai mahimmanci, abin da ya kamata ka fara gabatarwa mafi mahimmancin nan kafin ka zo kan mai mahimmanci. Ina ga abin da zai fa'idantar al'ummar musulmi a wannan lokacin shine a warware wannan rudanin idan akwai shi wanda shi Albani ya kawo, ba wai a zo a sanar da mu wane ne malamin Albani.
Kola me sunanka? Kola me sunanka?
Malam Muhammad daga Saudiya.
Yau mun san malamin Albani, duk girman malamin, idan har Albani ya haddasa rudani a cikin hadisin, sanin malamin ba zai mana fa'ida
To, wai sanin girman malamin Albani ko ya girmansa yake, in dai Malam Albani, Nasiruddin Albani ya shiga mana da rudani, ai malamin bai da amfani kenan.
ba, zai amfane mu. Sannan an sa malam an sa malam wanda a ce an bashi zuwa ƙarshe, kamar yadda ba ni kaɗai ba, kowa kusan kowa zai so a ce an bashi zuwa ƙarshe saboda za aka fa'idantu da wani abubuwa.
Mm.
Wani kola ya kira kan cewa akwai magana guda biyu. To in har Malam Jafar ne ya yi dukansu waɗannan magana guda biyu.
To, masha Allah, insha Allah na san Shek ya ji ka, da ikon Allah Shek zai tunani akan maganar da ka faɗa, kuma yana da kyau ba ma son kowa ya kawo magana shawarinsa muna ɗauka, insha Allah.
Eh, afwan, sarki, shi wannan ba shawari ba ne.
Eh,
Abin da muke yi rubutu muke yi, ba wai magana muke da ka ba kuma
na'am. Mm. A ina nufin kamar muna ɗauka muna ji, amma ai ya rage da kai kama kai tunane saboda kai ma ka san abin da kake, ai ba ka zo sakaka ba ne.
na so dama na tambaye shi ne amma na ga yake saurara ya zo kamar ba tunani zan ba.
A'a.
Sarki, in bani lokaci in karasa magana gaba insha Allah.
Eh, abin da yasa abin da nace ba tunani zan ba, abin da yasa wannan bahasi ne, in dai ka san me research, haka ake research.
Eh.
Bayan da kai ka zo ka fara magana daga sama, ka taba jin kawai ka fara magana daga sama?
Na'am. Eh.
Ko yaro ne ka koya mai zama, kwanciya ma ya an koya masa kafin zama, kafin nan kuma ya fara tashi da tafiya. Kawai mu zo mu kawai mu fara ce hadisi kaza da kaza, mu karanta wa mutane waye Albani. Amma ba dan haka ba, wasu yanzu suna ɗaukan shi sahabi. Kai yanzu kana ɗaukan shi a menene? Kai ma sahabi kake ɗaukan shi koko?
To, kola malam yana tambaya.
A ni ban ɗauke shi a matsayin sahabi ba. Akarmakallahu, shi yasa da ka bari na karasa kila da ka fahimci abin da nake so in faɗa.
Okay, to karasa, karasa, karasa.
Yawwa, ni abin da nake cewa akwai abin da ya fi muhimmanci
Wanda shi kowa da kowa yake buƙata, duk da mahimmancin yana da kyau a san wane ne malamin Albani, amma bai kai cewa in har da gaske Albani ya kawo rudani a cikin ilimin hadisi, ni na fi so in san rudanin in iya bambance shi akan in tsallaka in je in fara sanin malamin shi. Sannan akwai sarki, na taɓa ji kai kanka kai wani magana, malamai su suke gane malamai ƴan uwansu, haka ne?
Haka ne.
Yawwa, to sarki, in har haka ne, yau Malam Jafar ya yi maganar cewa galibin ilimin shi ƙoƙari ne nashi na ƙashin kanshi, galibi kaga ba duka ba kenan.
Galibi. Na'am. Eh.
Kenan ba za a rasa ko da kaɗan ba ne wani ilimin da ya yi shi a ƙasan wani malami.
Eh.
To kuma sannan wani kola ya kira kan cewa akwai inda shi Malam Jafar din ya ambato sunan wannan malamin nashi. So kaga kenan wannan matsalar cewa ta dole sai an san malamin Albani, wannan karama ce, kaga ta ƙara zama karama, ba ita ake buƙata ba a yanzu. To sannan sai mu duba a manyan malaman hadisi din, akwai waɗanda suka yadda da ilimin Albani a wannan fannin, ko duka malaman hadisi sun taru sun ruguje shi saboda bayi da malami? Ko a'a, akwai manyan malaman hadisi waɗanda fannin su ne hadisi kuma sun ba shi shaidar cewa ya san ilimin hadisi. Kaga shi kanshi wani abu ne da zai warware mana, ba lalle ba ne dole sai mun san malamin Albani. A'a, rudanin Albani in har akwai shi, shi ya kamata mu sani yanzu mu iya warware shi. To kaga kenan ina ga ai maganan malamin Albani an yi shi tun lokacin muƙabala da waye, yanzu ya kamata mu je next level kan cewa ina rudanin, menene rudanin da shi Albani ya kawo? Ba annabi ba ne, ba sahabi ba ne. Yau idan muka tabbatar da hujja gamsassu Albani ya shigar da rudanin a ilimin hadisi, wannan shi yafi komai sauƙi, mu tattara wannan rudanin nashi mu aje a gefe. Albani ba zai rasa alkhairai ba, mu amfani da alkhairan nashi mana.
Masha Allah, kola, mun gode maka, Allah ya saka maka da alkhairi.
Yawwa, to Allah ya saka da alkhairi, ina malam fatan alkhairi da fatan a tashi lafiya.
Okay. Okay. To mun gode. To bismillah.
Na ji daɗin jawaban da kola yayi.
Kola, next kola ɗaya kan layi, malam zai taliki.
Eh, amma daɗin da naje ce ya ce Albani ba zai rasa alkhairai ba, a yi aiki da alkhairan. To ai ka san bayan da za a yi aiki da alkhairan sai an cire abubuwan da ba alkhairan ba. Ko abinci ne zaka ci, sai an tsame an cire duwatsu da tsaki tukunna a zo a kawo maka shi.
Na'am.
Amma misali kawai bara a baka shinkafa da tsakuwa a cikinsa haka kawai a ce maka ka hambuɗa ba, ai ka ci alkhairan kamar duwatsun. Dole sai ka ware ka tsaftace duwatsun ka saka su a gefe. Abu na biyu da nake so da magana a kai, malam ya ce wai ba wani amfani, ba wani amfanin magana akan malamin Albani da sauransu.
Na'am.
Amma ina ga malam da a fannin su, da ya duba fannin su, da ya ga rubutun da malaman suka yi faɗi wannan abin, da ya su mamakin shi. Wanda littafi fa suka yi, littattafai yanzu nake gaya maka sun kai littafi 50, sun kai littafi ɗai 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 guda 50 na tarihin Albani.
50, littattafai 50 tarihi na Albani. Jama'a mu yi haƙuri, kamar network gun malam ya samu mishkila. Ku yi haƙuri, malam zai gyara ya dawo yanzu nan. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Muna da mishkila, network problem wurin malam nan da minti kaɗan.
ونمشي على نهج الأمين سوية.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
نتابعه فالكل جد متبعي.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله. فإن عز لقياه فالأقدام دائما.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله. فإن عز لقياه فالأقدام دائما.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
على سنة الهادي على خير محيعي.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
على سنة الهادي على خير محيعي.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله.
Ɗai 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 ɗai.
نصلي كما كان النبي مصليا.
لا إله.
To, bismillah Sheikh. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Sheikh.
Na bismillah Sheikh.